نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta musamman ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa kuma mai komi. Daga son shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muka haɗu a cikin wannan hili domin tattauna akan abin da ya shahi tarbiyya ta ɗiyanmu. Insha Allah ta'ala, ba da tsawaita ba, kenan za a ba da minti 5 akan abin da ya shahi shugaban, président na parents d'élèves zai yi magana ta minti 5. Bayan haka, shekhinmu, malaminmu, Ustaz Abdulkadir Attudunni zai muna lakca na awa 1. Bayan lakca ta Ustaz, kenan za a yi tambaya da amsa abin da ya shahi maudu'in da aka yi na minti 30. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace akan abin da muka sa gaba, wanda ya shahi wannan al'amari mai girma da Allah subhanahu wa ta'ala ɗora mun da yake shine tarbiyyar ta iyalan namu. Allah ya sa mu dace. Bismillah ya Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Donc, muna yi ma Allah godiya da ya sa muka haɗu nan ga don mu saurari wa'azi wanda za a yi muna, Shakka Abdulkadir zai muna a kan tarbiya ta yaranmu. Hala za mu farawa, za mu kai gaisuwanmu zuwa duk waɗanda suka ba da ƙarfi don tsara wanga tsarin ga. Donc, za mu ce, za mu kai gaiduwanmu wajen Hassan Idi Mustapha, wanda gaskiya ya shiga shugaban organisation in waga conférence inga. Kuma da duk waɗanda muke cikin bureau na parents d'élèves wanda suka shiga cikin organisation ɗin nan, muna kai musu godiyanmu. To, tarbiyya ta yaranmu, don mene muka ɗauki thème ɗin tarbiyya ta yaranmu? Yau ga shekara 2 na mun yi forum wurin ga bisa kan ya za mu yi yara su yi karatu da kyau a lakol. Abu na farko wanda muka gane shi ne yara yau muna da matsala wajen tarbiyyar yaranmu. Menene matsala kuma? Sai ya zamanto mu da a ubannin da uwayen mun yi barabus bisa kan mu ba yaranmu hakkinsu, shine mi mu aza su bisa hanya ta gari. To sai a tambaya a ce, to me ya kawo lakol kuma za a yi wa'azi na bisa kan tarbiyya? Fahimtar da muka yi shine, a'a, in dai ana so yaro ya yi karatu, to dole sai an aza shi bisa hanya ta addini Musulunci. Yau in muka shiga cikin camp inga da lakol, za mu gane yaro bayya respectan abokin shi, bayya respectan mushan shi, bayya respectan malamin shi, hatta ubanni yau da uwaye yara ba su respectan su. Misalin wannan yana kawo matsala ƙwarai cikin al'umma. Sai muka ce za mu farawa da mu yi rappel, wa'azi, don mu jayo hankalin mu da a ubanni, mu da a uwaye, bisa kan mu yi hankali da abun da muka ɗauki alkawali. Arziki ne Allah ya ba mu iyaye, kuma mun ɗauki alkawali za mu aza su bisa hanya ta gari. Domin in ba haka nan ba, in muka tai gaban Allah akwai matsala. Dan kan in shiga cikin dogon zance, Donc za ni barin Ustaz Musa ya yi continuer bisa kan tsarin da aka aza. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Ustaz Abdul Qadir, tafaddal. Oui, tu peux. Tu peux. Akwai malaman da za su
إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم وأنعم على أسعد الأنبياء وأشرف رسل الله، سيدنا محمد النبي العربي الأمي الهادي إلى دين الله، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الرجوع إلى الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, 'yan uwa da muka samu kanmu a wannan guri mai albarka, muna muku gaisuwa na musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah subhanahu wataala godiya da ya haɗa mu a wannan guri mai albarka a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 7 ga watan Shawwal, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 4, 2025 miladiya. Don amsa wannan gayyata ta 'yan uwa shugabannin wannan makaranta mai albarka, makaranta mai dogon tarihi, makarantar Taret, wanda suka shirya wannan muhadara wadda za a zo a yi ta a daidai wannan lokaci, tare da haɗin kan iyayen ɗiya, wadda za a zo a yi wannan muhadara da izinin Allah akan abin da ya shafi sha'anin tarbiyya. To muna addu'a inda Allah ya tara mu a nan, Allah subhanahu wataala ya tara mu a aljanna baki ɗayan mu, fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Yan uwa da suka yi tunani, da wanda suka yi tunani, da wanda suka ba da gudunmawa wajen haɗa wannan zama, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, ya musu sakayya da gidan aljanna. Yan uwa da suka halarto domin sauraro, da mu da muka zo domin gabatarwa, muna addu'a Allah ya mana jagora, ya mana muwafaqa, ya arzuta mu da ikhlasi, ya sa mu dace da daidai a cikin abin da za mu karanta, ya kuma amfanar da mu da su baki ɗaya a cikin wannan karatu mai matuƙar muhimmanci da za a yi. Kamar yadda magabata suka yi takaitaccen bayani cewa za a yi wannan tattaunawar ne akan abin da ya shafi sha'anin tarbiyya. Wannan shine maudu'in tattaunawar mu. Kamar yadda sanarwa ta gabata a kafafen sadarwa da sauransu, cewa maudu'in zai mai da hankali ne akan nauyi da ya rataya akan iyaye, iyaye maza da iyaye mata, a wajen ilmantar da 'ya'yansu da kuma yi musu tarbiyya wacce ta dace da addinin Musulunci. To muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan karatun ya zamo dalilin gyaruwar tarbiyya a wannan makaranta ta Tarat da kuma wannan gari na Arlit da kuma wannan jiha ta Agadas da kuma ƙasar Nijar da ma duniya baki ɗaya. Muna addu'a wannan laccar Allah ya sa ta zamo dalilin gyaruwar abubuwa na taɓarɓarewar tarbiyya da aka samu. Laccan tana da faɗi matuƙa. Magana akan tarbiyya magana ce mai matuƙar faɗi. Na yi iya bakin ƙoƙarina tun daga lokacin da aka sanar da ni cewa yau za a yi wannan zaman, kusan sati guda nake ta ƙoƙarin in ga na tattara, na tace, na matse wannan muhadarar ta yadda za mu zo mu taƙaita ta a cikin awa guda.
Mu taɓo kowane ɓangare da yake da alaƙa da tarbiyya. To amma iya matsewar da na yi, awa ɗaya ba za ta ba da damar gabatar da wannan muhadaran ba. Daga za mu yi muhadaran na awa ɗaya ne iya yanda lokaci ya bamu. Sauran gaɓoɓi da ba mu samu mun taɓo su ba, da yake muna da lokuta daban-daban da muke gabatar da darussa, to insha Allah za mu ƙarasa sauran bayanan wanda ba a ji ba a nan. Insha Allah za a ji su ko da ta hanyar réseaux sociaux ne da ake yada karatuttuka da muke yi, za a samu sauran ƙarashin bayanin da ba a samu ba. Da izinin Allah za mu ƙarasa sauran gaɓoɓin da ba mu samu damar tattauna su a nan ba. Tunani da shugabannin wannan makarantar suka yi da iyayen yara da sauransu akan gabatar da wannan muhadara, gaskiya tunani ne mai kyau, domin duk wanda ya tsaya ya kalli waƙin al'umma, ma'ana ya kalli rayuwarmu ta yau, zai ga yadda muke rayuwa da irin yanayin yadda muke rayuwa da kuma salon tarbiyyarmu da yaranmu. Za mu ga cewa gaskiya muna cikin wani wada'i, ma'ana muna cikin wani yanayi wanda yake akwai matsaloli na tarbiyya da taɓarɓarewar tarbiyya ƙwarai da gaske, kamar yadda shugaban makaranta ya yi bayani a cikin takaitattun kalmomi da ya yi. Kusan za mu ce ba a samu wani zamani da ya shuɗe a baya ba, zamanin iyaye da kakanni, da aka samu irin wannan yanayi na taɓarɓarewar tarbiyya da ake da shi a yanzu. Domin kusan duk wasu mabada na musulunci, wata koyarwa ta musulunci da tarbiyya ta musulunci, za ka ga kusan sun ɓace, an rasa su a wasu garuruwa na musulmi. Sai in ka shiga sai ka ga babu koyarwa ta musulunci, babu tarbiyya ta musulunci. Rayuwa ake yi wata irin rayuwa yadda ƙasar rayuwar Turawa, haka ake rayuwa. To ta hanyar bayani akan tarbiyya da wa'azi akan tarbiyya da laccoci akan tarbiyya, domin wannan laccar kaɗai ba za ta wadatar ba, sai an ci gaba da yi lokaci-lokaci, da ba wa wasu malamai dama su riƙa zuwa har cikin makarantu na gwamnati suna yin irin wa'annan bayanan, ko da na mintuna 15 zuwa 20 ne, kamar da ake ba wasu damar suna shiga makarantu suna yin wannan. Muna da labari wanda ba musulmi ba suna shiga makarantun gwamnati suna yada manufofinsu. To su ma malamai yana da kyau a ba su dama, su ma a riƙa ware musu lokaci na musamman da za su riƙa shiga makarantun gwamnati suna ɗan wayewa ɗalibai kai akan abin da ya shafi sha'anin tarbiyya, ko da cikin 'yan takaitattun mintuna ne. To wannan zai tasiri wajen gyaruwan tarbiyya. Kamar da shugaban makaranta ya bayani, ba yadda za a yi koyarwar ma da muke ƙoƙarin yi ta boko ta yi amfani, a ci amfaninta, in babu tarbiyya ta addini. Da haka yana da kyau wa'annan karance-karance da suka shafi tarbiyya da irin wa'annan laccoci a ci gaba da yin su, kuma a ba da dama a riƙa shiga makarantu na gwamnati, su kansu malaman makarantun a ba su dama su riƙa koyar da tarbiyya. Yana da kyau ma a ce an sa maudu'i na tarbiyya, an sa maudu'i na tarbiyya a cikin koyarwa na makarantun gwamnati. Duk wannan yana da kyau ce an sa maudu'i na tarbiyya a ciki, kamar yadda da akwai shi aka cire shi, to yana da kyau a ce an dawo da shi. To wannan ne shine zai sa abubuwa su canza. Amma wannan karatu kadai na minti ɗaya, abin nan na lacca ɗaya, lacca biyu, ba zai wadatar ba. Allah ya ba mu ikon ci gaba da irin waɗannan darussa na waye kai domin mu samu gyaruwan tarbiyya kamar yadda muke fata. Maudu'in na tattara masa gaɓoɓi guda 10 ne, gaɓoɓi guda 10, duk da wasu gaɓoɓin gajeru ne ƙwarai da gaske, amma akwai masu tsawo da gaba ɗaya ma tana iya ci mana kusan awa guda. Na tattara gaɓoɓi guda 10 wanda zan tattauna a kansu da ya shafi wannan maudu'in. Za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya iya inda lokaci ya bamu. Idan lokaci ya ƙare, tun da awa ɗaya ne, to za mu taƙaita a kan gaɓar da muka yi dace muka tsaya daga kanta. Sauran gaɓoɓin, kamar da muka yi bayani, za mu ƙara su a wasu lokuta, mu kuma yaɗa su ga al'umma domin fa'idar ta game gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Gaba ta farko da zan yi magana a kanta shine muhimmancin maudu'in.
Muhimmancin maudu'i, ma'ana muhimmancin tarbiyya. Na biyu, yadda Musulunci ya zaburar ya kwadaitar game da abin da ya shafi sha'anin tarbiyya. Gaba ta uku, mafhumu tarbiyya, sanin me ake nufi da tarbiyya. In ma an ce tarbiyya a Musulunci, me ake nufi? Gaba na huɗu, jawanibu tarbiyya, ɓangarorin tarbiyya. Wani ɓangarori ne da suke da alaƙa da ɗan adam ake buƙatar a tarbiyyance su? Akwai ɓangarori da ake tarbiyyanta a tare da ɗan adam. Ana lura da ɓangaren, tunda rayuwar mutum ta shafi ɓangare-ɓangare: ɓangaren hankali, ɓangaren zuciya, ɓangaren jiki, ɓangaren imani, ɓangaren kaza. Za mu magana akan wani ɓangarori ne suke da buƙatar tarbiyya kamar yadda addinin Musulunci ya koyar. Gaba ta biyar, al-mu'assasatu tarbawiyya. Mu'assasat, wato dandamali ko mu ce cibiya inda tarbiyya take bubbugowa zuwa ga al'umma. Wasu cibiyoyi ne Musulunci ya tanada wanda su ne za su riƙa bayar da tarbiyya? Za mu yi magana akan su ma a taƙaice. Gaba ta shida, kaifiyatu tarbiyatul aulad, kaifiya, salo yadda za a tarbiyyantar da yara a Musulunci. Ita ce gaba mafi faɗi wanda ina fatan Allah ya samu isa zuwa ga wannan gabar, domin ita ce ruhin laccar, ita ce cibiyar maudu'in. Kusan in ba a tattauna ta ba, to ba a ce komai ba a cikin maudu'in. Kaifiyar yadda za a yi wa yara tarbiyya. Gaba ta bakwai, to idan mun fahimci kaifiyar, da wace wasila ne, ta wace hanya ne za mu samu damar ba wa yara wannan tarbiyyar? Wasa'il, hanyoyi, salo da hanyoyi da usulubi da za mu bi wajen ba su wannan tarbiyyar da muka ji ta, ga yadda Musulunci ya ce a tarbiyyanci yara, mun ji kaifiyar, mun ji yadda ake yi, to da wani salo za mu yi amfani, da wace wasila za mu yi amfani domin isar da wannan tarbiyya zuwa ga yara? Wannan mai da wuya mu kai zuwa ga wannan gabar a cikin karatunmu na yau, yana da wahala, sai dai mu tarbe ta a wasu karatuttuka na gaba insha Allah. Gaba ta takwas, kurakurai da ake samu cikin tarbiyya, wanda ake ganin kamar wannan abin shine tarbiyya amma kuma ba shine tarbiyya ba, kurakurai da ake samu a cikin tarbiyya. Gaba ta tara, mazahiru ghairu marghuba fil aulad, wasu abubuwa da za a gani tare da yara wanda ba a kwaɗayin su, ba a fatan su. Wasu abubuwa ne da za a gansu kamar wayewa ne, wasu na kallon su ma a matsayin burgewa ko wayewa, amma abubuwa ne da ba a buƙatar su, ba a ƙaunan su a Musulunci a tare da yara. Ganin su a tare da yaro to wani abun tsoro ne da ya kamata a ce an yi ƙoƙari an magance shi. Gaba ta 10 ta ƙarshe, asbabun hirafil aulad, sabubban da suka janyo lalacewar yara. Wani sabubba ne sabubban da suka janyo taɓarɓarewar tarbiyyar yara, wanda sanin wa'annan sabubban da kuma magance su shi ne zai ba da gudunmawa wajen gyaruwan tarbiyyar yara. To wannan ɓangarorin guda 10 su ne ɓangarorin da maudu'in ya tanada wanda muke so mu yi magana a kansu. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Amma kafin ma mu fara da gaban farko, akwai shimfiɗa da nake so in yi, akwai muƙaddima da nake so in yi ta jan hankali da tsoratarwa da wa'azantarwa zuwa ga su iyayen yaran domin su san mas'uliya da nauyin da yake kansu. Na farko, wajibi ne iyaye su sani cewa nauyi na tarbiyyar yara ba wai tsagwaron wani abu ne na wajibi da ya wajaba a kansu ba kaɗai. Kar su ɗauka cewa a wani abu ne da ya wajaba a kansu shikenan in sun sauke, sun sauke wajibi. So ake iyaye su sa cikin tunaninsu cewa tarbiyya ibada ce da Allah ya shar'anta ta, wadda yinta yana sa a samu lada, iyaye su samu lada, su samu sakamako da gidan aljanna ta dalilin wannan tarbiyyar da suka yi wa 'ya'yansu. Sannan wata aba ce da sakaci da ita yakan janyo ma iyaye uquba, Allah subhanahu wataala ya azabtar da su. Wasu tun a nan duniya za su fara fuskantar azabtarwar sakaci da suka yi game da tarbiyyar 'ya'yansu. Tun daga duniya za su fara fuskantar uquba, 'ya'yansu sa musu bakin ciki da damuwa. Wasu 'ya'yan masu za su bakin cikin su zai kashe su, bakin cikin 'ya'yan zai kashe su tun daga duniya kafin su je lahira su fuskanci azaba ta dalilin sakaci da suka yi da tarbiyyar 'ya'yansu. Dole mu san wannan. Idan mun san wannan, to kaga dole mu yi ƙoƙari mu dage wajen tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan tushe na koyarwar Musulunci, Akan asasi, dandamali, foundation na koyarwar musulunci, wanda shine zai ba su lamuni, shine zai ba su garanti su tashi akan bi'a ingantacciya, akan bi'a, ɗabi'a ingantacciya wadda za ta ƙarfafi tatawur ɗinsu na tunani, irin bi'ar da za ta ƙarfafa tunaninsu da abin da ya shafi ruhinsu, ta kuma sanya ɗaiɗaikunsu su zama masu amfanar da kawunansu, masu amfanar da iyayensu, masu amfanar da al'ummarsu. Dole ne iyaye su dage wajen ba su wannan tarbiyyar, amma za su yi hakan ne idan sun fahimci wajibcin abin da yake kansu, kuma sun fahimci cewa tarbiyyar nan ibada ce da ake samun lada, wanda kuma sakaci da ita yana sa mutum ya fuskanci azaba a duniya da lahira. Sannan kuma wajibi ne iyayen yara su san cewa mas'uliya, ma'ana nauyi na tarbiyya, nauyin tarbiyyantar yara, wata mas'uliya ce mushtaraka bainal abi wal um, da aka yi tarayya tsakanin uwa da uba. Wani nauyi ne da aka yi tarayya a cikinsa tsakanin uwa da uba. Su ne za su taimaka wa juna tare, su yi kafaɗa da kafaɗa domin tsayuwa wajen aiwatar da wannan tarbiyya. Ba wai wani nauyi ba ne da ya shafi ɗayansu banda ɗayan, ce nauyi ne da ya shafi uwa banda uba, ko nauyi ne da ya shafi uba banda uwa, ba haka ba ne. Nauyi ne da ya shafe su duka biyu, kuma sai sun haɗa kafaɗa, sun haɗa hannu za su iya sauke wannan nauyin. Idan suka yi watsi da shi, to sun faɗa cikin fushin Allah. Idan kuma aka bar wa ɗaya shi kaɗai ɗin, ba zai iya ba, domin nauyin ya fi ƙarfinsa. Su biyun ma ya aka ya abin ya kaya, balantana kuma an bar wa ɗayan. Nauyi ne na mutum biyu, sai aka bar shi ga mutum ɗaya, ba zai iya ba. Su biyun ma yaya abin ya kasance, balantana an bar wa mutum ɗaya. Musamman a wannan zamani da muke ciki, a wannan lokaci da muke ciki, da tarbiyya ta taɓarɓare, wannan ta lalace. Idan ɗaya daga cikin iyaye guda biyu ya kaɗaita wajen tarbiyyar yara, to ba zai iya isa zuwa ga abin da ake buƙata ba galibi na gyaruwan tarbiyyar yaran da kuma ingantuwarta. Wannan ba zai yi ba. Da haka wajibi ne akan iyaye su su biyu su zauna su yi shawara, su zauna su tattauna, su yi shawara, su yi ittifaki akan hanyar da za su bi wadda da ita ne tarbiyyar 'ya'yansu za ta cika, za ta inganta, wanda wannan zai karfafu a gare mu. Abinda zai ƙara ma wannan bayanin ƙarfi shine fahimtar cewa tarbiyyar 'ya'ya ba wai mujarradin wajibi ba ne da ya wajaba a kanmu, a marhala ce ta tatallabu sabr. Ashe wani nauyi ne mai girma bayan wani abu ne na wajibi, sannan kuma ibada ce da ake samun lada, sakaci da ita yake kai mutum wuta. Sannan kuma wani wato wani aiki ne mai nauyi, mai wahalan gaske. Ba aiki ba ne mai sauƙi da ya kamata a yi negligence shi, ba aiki ba ne mai sauƙi da ya kamata a yi sakaci da shi. Aiki ne mai nauyi da yake da buƙatar haƙuri, kuma yake buƙatar wato hikima da ilimi da koyarwa ta addini. Ya zama iyayen suna da ilimin addini su kan kansu. Da haka akwai buƙatar hikima, bayan suna da ilimin addinin kuma suna da hikima da dubara, wanda za mu ambaci wasu daga cikin hikimomin insha Allah domin tabbatar da wannan tarbiyyar. Sannan kuma akwai buƙatar ikhlasi a ciki, ma'ana yi dan Allah, ya zama sun tsarkake niyya wajen yi wa yaran su tarbiyya, suna yi ne dan Allah, dan samun lada, dan su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu, dan su je lahira su samu sakamako na aljanna ta dalilin wannan tarbiyyar. A samu ikhlasi, su sa a cikin tunaninsu wannan tarbiyyar da za su yi wa 'ya'yansu wata hanya ce da za su gina wata al'umma, wata generation da ita nan gaba, da nan gaba ita ce za ta ba da gudunmuwa wajen ginuwar al'umma da ci gaban al'umma. Su sa a cikin tunaninsu wannan cewa ita wannan tarbiyyar da za su yi wa 'ya'yansu da ake buƙatar su san cewa wajibi ce wannan tarbiyyar, ibada ce wannan tarbiyyar, kuma nauyi ne mai nauyin gaske da yake buƙatar haƙuri da juriya, yake buƙatar ilimi da hikima, yake buƙatar ikhlasi. To kuma dole su san cewa kuma wata hanya ce da za su gina al'umma mai tasowa wajen bayar da gudunmuwa domin ginuwar wannan al'umma da ci gaban wannan al'umma da ci gaban ƙasarsu da addininsu baki ɗaya. Duk yaron da ya samu tarbiyya, to shine zai ba da gudunmuwa wajen ginuwar addini da ginuwar ƙasa da ginuwar al'umma. Ko shakka babu, tarbiyya tana da tasiri mai girman gaske a wajen gyaruwar 'ya'ya, domin su 'ya'ya ana haihuwansu ne akan fitra.
'Ya'ya ana haifuwansu ne akan fitra, tsarki na fitra. Sannan sai gudunmuwar iyaye ta biyo baya wajen kiyaye wannan fitra ɗin ko kuma lalacewarta. Tarbiyya tana da tasiri ƙwarai da gaske wajen gyaruwar yara. ‘Ya'ya kuma ana haihuwarsu ne tsarkakakku, zuciyarsu tsarkakakkiya lafiyayya, ana haihuwarsu ne akan tsarki na fitra. Sannan sai gudunmuwar iyaye ta biyo baya wajen tabbatuwar wannan fitrar da kiyaye ta ko kuma lalata wannan fitrar. Gudunmuwar iyaye ce za ta tabbatar da fitran ko kuma ta lalata ta. Manzon Allah a hadisi ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kowane abin haihuwa ana haihuwansa ne akan fitra, akan tsarki na fitra. Iyayensa guda biyu su ne suke mayar da shi ba yahude ko ba nasare ko ba majusi. Su suke canza fitra, suke mayar da shi zama mutumin kirki ko ya zama mutumin banza. Haka manzo Allah ya faɗa a hadisi. Yaro tsarkakakke ake haihuwarsa, kwakwalwansa lafiya kalau, iyaye da suke ba da gudunmawa wajen kowannan fitran ta tabbata ya ci gaba da kasancewarsa na kirki ko kuma su lalata masa wannan fitra ɗin. Don haka shi yaro yana rayuwa ne akan yadda iyayensa suka tarbiyyance shi. Wani mai hikima yake cewa wa yansha'u nashi'ul fityani minna ala ma kana awwadahu abuhu wa ma dana al-fata bihijan walakin yu'awwiduhu at-tadayyuna aqrabuhu. Yace wa yansha'u nashi'ul fityani minna, ya ce wato matasa ko matashi da zai tashi a cikin mu yakan tashi ne alama kana awwadahu abuhu, akan abin da mahaifinsa ya tarbiyance shi akai. Wa ma dana al-fata bihijan walakin, matashi bai taɓa yin addini da kaifin hankali ba. Ma'ana kaifin hankali da wayo da dubara ba shi zai nuna maka yadda zaka bauta wa Allah ba. Kaifin ilimi, duk yadda kai ilimi ka zamo kai digiri har da digirgir har da digirdigir a ilimin duniya, ba zai koyar da kai addini ba. Ma'ana ta wannan hanyar ba za ka san yadda za ka koyi addininka ba. Wa ma dana al-fata bihijan, ba wanda zai taɓa bauta wa Allah da wayo da hankali, walakin yu'awwiduhu tadayyuna aqrabu, sai dai makusantansa ne za su tarbiyyantar da shi akan addini. Magabatansa ne, danginsa ne, makusantansa ne za su tarbiyyantar da shi akan addini. Ashe iyaye su ne za su riƙe wannan fitra ɗin. Sannan yaro ƙarami shine wanda galibi tarbiyya ta fi masa tasiri, ya fi fa'idantuwa da ita, saboda da ɗanyinsa da laushinsa a lokacin ana iya lankwasa shi. Yaro ƙarami ana iya lankwasa shi. Wani mai hikima yake cewa qad yanfa'ul adabul aulada fi sighar, qad yanfa'ul adabul aulada fi sighari wa laysa yanfa'uhum min ba'dihi adabu. Al-ghusunu idza addaltaha adalat wa la yalinu walau layyantahu al-khashab. Yace qad yanfa'ul adabul aulada fi sighari, ya ce ladabtarwa da tarbiyantarwa yana amfanin 'ya'ya ne idan suna ƙanana. Wa laysa yanfa'uhum min ba'dihi al-adabu ko min ba'dihi adabu. Amma bayan girma, bayan ƙuruciya, yaran sun riga sun girma sun kangare, yanzu ko an ce za a ladabtar da su ba za a samu wani abu na abin a zo a gani ba. In dai sun riga sun girma sun kangare, to zai yi wahala a ce a tarbiyyantar da su yadda ya kamata a wannan yanayin. Sai baka misali na hankali dan ka fahimta. Yace al-ghusunu idza adlaltaha adalat, ya ce rassan itace masu ɗanyi wanda ba su bushe ba, idan kai ƙoƙarin lankwasa su sukan lankwasu. In yana lankwashe kai ƙoƙarin miƙar da shi yakan iya miƙewa. Sai ka ɗauko ice a lankwashe amma sai ka tankwara shi sai ya miƙe, saboda mai da ɗanyinsa bai bushe ba. Wala yalinu walau layyantahu al-khashabu, amma katako baya lankwasuwa, ko da kai ƙoƙarin lausasa shi ka lankwasa shi baya lankwasuwa, saboda me? Ya riga ya bushe. Ba za ka iya ɗauko katako da ya bushe ka ce so kake ka lankwasa shi ya zama kamar wata sabon kamawa. Idan ka yi haka karyewa zai. To haka yaro ƙarami idan aka yi sakaci har ya bushe, ma'ana har ya girma shekarun ƙuruciya suka wuce, to tarbiyyantar da shi yana wahala. Imam al-Ghazali a cikin littafinsa Mau'izatul Mu'minin, wanda wani ɓangare ne daga Ihya Ulumuddin, shafi na 184, yake cewa as-sabiyu amanatan inda waladihi, yaro amana ne inda walidihi, amana ne a wajen mahaifinsa. Wa qalbuhu At-tahiru jawharatun nafisa sajiza, ce zuciyansa tsarkakakkiya wani gwal ne, ma'ana wani abin nan ne, wani sinadari ne, wani furodi ne mai tsada. Khaliyatun an kulli naqshin wa sura, zuciyansa ta kuɓuta, ta wofinta daga wani tabo ko wani hoto, ba wani tunani a cikinta. Wa huwa qabilun li kulli ma nuqisha, da haka zuciyar yaro tana karɓar duk abin da aka zana a cikinta. Wa ma'ilun ila kulli ma yumalu bihi ilai, zuciyar yaro tana karkata zuwa ga duk inda aka karkatar da ita, duk inda ka karkatar da ita za ta tafi. Fa in uwida alkhaira wa ullimahu nasha alaihi wa sa'ida fi dunya wal akhirah. In an tarbiyantar da shi akan alkhairi, aka koyar da shi alkhairi, to zai tashi akan alkhairi ya samu arzikin duniya da lahira. Wa sharakahu fi sawabihi abawahu, sannan kuma a cikin ladan wannan tarbiyya da ya samu, iyayensa za su yi tarayya da shi a cikin lada. Duk aikin alkhairi da ya yi sakamakon wannan tarbiyyar da ya samu, za a rubuta wa iyayensa lada. Wa kullu mu'allamin lahu wa mu'addab, abin nan, wa kullu mu'allimin lahu wa mu'addibun, wa abin nan, wa mu'addibin. Haka kuma duk wani mai koyarwa a gare shi, malaminsa, idan malami ya koya wa yaro tarbiyya, in yayi aiki da tarbiyyar, za a rubuta wa malami lada. Haka mu'addib, wanda da za a ɗauka mai ladabtarwa, mai koyar da yaro ya ladabtar da shi, shi ma idan ya ladabtar da yaro, duk aikin alkhairin da yaron zai yi da wannan tarbiyyar, za a rubuta masa lada. Wa in uwida sharra wa uhmila ihmal al-baha'imi shaqiya wa halaka. Amma idan aka saba masa da sharri, aka yi sakaci da shi kamar yadda ake sakaci da dabbobi, to zai taɓe ya hallaka. Wa kana alwizru fi raqabati alqayyim alai, kuma sai ya zama zunubin yana wuyan wanda aka wakilta ya kula da shi, wanda shine iyayensa. Zunubin yana wuyan iyayensa saboda su suka yi sakaci da tarbiyarsa. Don haka mafi alkhairin gado da iyaye za su bar wa 'ya'yansu shine su yi musu tanadi mai kyau da fuskantarwa ingantacciya. Shine mafi alkhairin gado, ba ka mutu ka bar musu tarin dukiya ba. Za ga iyaye a yanzu fafutuka suke yi, wasu ma ta hanyar haram, tara dukiyar haram, wai dan kar su mutu su bar 'ya'yansu da talauci. So suke su wawashi dukiyar al'umma, su wawashi dukiyar jama'a, su wawashi dukiyar kamfani, su wawashi dukiyar ƙasa ta hanyar ɓanna don su tara, ba wai ci za su yi ba, don su tara wa 'ya'yansu, don su tara wa jikokinsu, in sun mutu kar 'ya'yansu su sha wahala. Da haka so suke in sun mutu su bar wa 'ya'yansu gadon dukiya. Ba san cewa mafi alkhairin gado da ya kamata uba ya bar wa 'ya'yansa ba shine tarbiya, ba dukiya ba. Mutum nawa ne aka mutu aka bar mishi miliyoyin kuɗi ya dawo matsiyaci saboda baya da tarbiya? Baka ba shi tarbiya ba, ka bar masa dukiya, shaye-shaye zai ta yi da neman mata da shegantaka har kuɗin su kare. Kuma ka je lahira kai za a bincika akan dukiyan, ta ina ka samo ta, ta ina ka kashe ta. Amma idan ka ba wa yaro tarbiya mai kyau, ko baka bar masa ko dala ba, shi zai gudanar da rayuwarsa yadda ya kamata. Domin idan yaro, Allah ya sifata shi da cewa ƙawa ce ta rayuwar duniya, almalu wal banuna zinatul hayatid duniya, dukiya da 'ya'ya ƙawa ce ta rayuwar duniya. Abin da yake mafi alkhairi gare mu, mu kwaɗaitu wajen kammala wannan adan. In aka ce abu kaza ado ne, to kamata yi a ƙarawa adan kamala, a kula da wannan adan kada ya lalace. To ɗa kamun makaranta ta tarbiyyantar da shi, kamun ya fito waje al'umma su tarbiyyantar da shi, daga cikin gida iyayensa ne za su tarbiyyantar da shi. Wannan wajibi ne daga cikin gida, shine mafi alkhairin gado da zaka bar wa ɗanka. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullah a cikin Tuhfatul Mawdud, shafi na 242, yake cewa: kam mimman ashqa waladahu wa falzata kabadihi fi dunya wal akhirah bi ihmalihi wa tarki ta'dibihi. Yace mutum nawa ne 'ya'yansa suka taɓe, suka lalace, suka bartaye a duniya da lahira saboda sakaci da iyaye suka yi wajen ladabtar da shi da tarbiyyantar da shi. Wa i'anatihi lahu ala shahwatihi, da kuma taimaka masa da suka yi ta yi akan sha'awarsa. Duk abin da yaro yake so shi za a yi masa, duk abin da yake so shi ba a son a takura masa, a yi ta lelanta shi. Duk abin da ya ce yana sha'awa shi za a yi masa. Ba daidai ba ne. Idan yaro ya ce ga abin da yake so, sai an auna an gani in ya dace ko bai dace ba, idan ba zai lalata masa tarbiyya ba. To iyaye galibi su suke taimakawa 'ya'yansu wajen tarbiyyarsu ya lalace ta hanyar taimaka musu akan sha'awoyin zuciyarsu. In ya ce ga abin da yake so, sai ya kuka, sai a ce dole sai an masa, sai a nuna wannan wayewa ne, soyayya ce, bai san kuma cewa ba soyayya ba ce. Wa yaz'umu annahu yukrimuhu wa qad ahanahu.
Idan yayi wa yaro abin da yake so, ko da bai dace ba, sai ya riƙa tunanin ai ya karrama yaron ne, bai san cewa wulaƙanta shi yayi ba, tozarta shi yayi ba. Wa annahu yarhamuhu wa qad zalamahu wa harramahu, sai ya riƙa tsammanin ai ya tausaya wa yaron ne, bai san cewa zaluntarsa yayi ba, ya haramta masa tarbiyya, ya haramta masa aljanna, shi ma kansa ya hana wa kansa, ya haramta wa kansa aljanna, bai san cewa bannan da yake nan ba. Fa fatahu intifa'uhu bi waladihi, daka amfanin da yaron zai masa sai ya kubuce masa, domin yaron in ya tashi ba tarbiyya ba zai amfani uban ba, ba zai amfani kansa ba ma, balantana ya amfani uban, ba zai yi wannan ba. Wa fawwata alaihi hazzahu fi dunya wal akhirah, sai ya kore masa, ya tafiyar masa da duk wani rabonsa na alkhairin duniya da lahira. Yace wa idza atabarta al fasada fil auladi, Ibn al Qayyim ya ce idan ka lura da fasadi da lalacewa a cikin yara, ra'aita ammatahu min qibal al aba, min qibal al aba, zaka ga yawa yawan wannan lalacewan tarbiyan daga iyayensu ne. Galibin lalacewan tarbiyan yara daga iyaye ke samu asali. Wanda ya fi cancanta ka kyautata masa a cikin mutane, ya fi kowa cancantar ka taimaka masa, ya fi kowa buƙatar ka taimake shi, su ne 'ya'yanka da ka haifa da cikinka. Domin su amana ce da Allah ya sanya su a wuyanka, amana ce da Allah ya damƙa maka. Allah kuma ya umarce ka ka tarbiyyance su tarbiyya ingantacciya, ka tarbiyyanci gangar jikinsu, ka tarbiyyanci jikinsu su samu abinci mai kyau, su samu tireni mai kyau ta yadda ba za su tashi ragwage ba. Ka tarbiyyanci zukatansu su tashi da imani da takawa, ka tarbiyyanci hankulansu su tashi masu wayo da hankali da wayewa, ka tarbiyyanci addininsu su tashi masu addini, ka tarbiyyanci duniyarsu da lahiransu, ka koya musu ilimi na sana'a da za su tashi su nemi duniya, ka ɗora su akan hanyar addini da za su nemi lahira. Kar ka zamo sababin taɓewar ɗanka, domin kai ma za ka taɓe ne tare da shi. Dan ɗanka ba zai taɓe ya shiga wuta ba sai tare da kai, in dai akwai rashin kulawarka a wajen taɓarɓarewar tarbiyyarsa. Ba zai shiga wuta ba kai ka shiga aljanna, dan Allah mai adalci ne. A ranar gobe kiyama ko ka yi ibada, ka yi sallah, kin yi ibada, kin yi biyayya, kin tara ladan da zaki shiga aljanna, ladan ki ya ishe ki ki shiga aljanna. Amma sai aka zo ga 'ya'yanki nan tarbiyyar su a taɓarɓare, ga 'ya'yanki nan ba su da tarbiyya, kuma tarbiyyar nasu yana da alaka da sakacinka ko sakacinki. To ba inda za a yi kai ka shiga aljanna su su shiga wuta, domin an rataya wato tarbiyyarsu ne a wuyanka. Ba inda za a yi kai ka shiga aljanna su su shiga wuta. Sannan kuma ba zai yiwu ba su a sa su aljanna tare da kai, tunda ba su yi aikin aljanna ba. Sannan ba zai yi ba kai ka shiga aljanna su su shiga wuta. In an yi haka ba a yi musu adalci ba, domin kai ne ka sa suka zama 'yan wuta, saboda baka koya musu tarbiyya ba. Hanya guda ce za a bi wajen tabbatar da adalci, kai a sa ka wuta tare da su, a sa ka wuta tare da su saboda mai sakacinka wajen yi musu tarbiyya. Domin Allah ta'ala cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Allah ya ce ya ku masu imani, ku tsare kawunanku da iyalanku daga wata irin wuta wanda makamashinta mutane ne da duwatsu. Abinda ake kunna wutar da shi mutane ne da duwatsu. To ku tsare kanku ta hanyar bautar Allah da biyayya ga Allah daga wannan wutar, sannan ku tsare iyalanku ta hanyar dora su akan tarbiyya ta addini. Ashe idan ba kai ba, ba za ka kare kanka daga wuta ba, su kuma su shiga wuta da sakacinka. Ba zai yi ba su su shiga wuta kai ka shiga aljanna. Kiran mu sani sakaci da muke da tarbiyyar yara, kanmu muke jawo wa asara, kanmu muke jawo wa bala'i, ba su yaran ba. Bahaushe ya ce kaza takan taka ɗanta ba wai dan ba ta son shi ba. Idan ya yaro ya abin da bai dace ba, a ladabtar da shi, a yi masa abin da ya kamata, a ɗora shi akan daidai ko da baya so, har ya saba. Wannan shi ne daidai. Ta wannan hanyar ne zaka kuɓutar da kanka daga wuta, shi ma ka kuɓutar da shi daga wuta. Ku tsira tare, ku gudu tare, ku tsira tare. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare da mu da yaranmu.
Amin.
Wannan wai shimfiɗa ce na so in yi ta minti 15, na ga na ci wajen minti 30 kuma ban shiga cikin maudu'in ba. Muka ce maudu'in yana da gaɓoɓi guda 10. Gaban farko ita ce ahammiyatul maudu, muhimmancin wannan tam ɗin da wa'annan mutanen, Allah ya saka musu da alkhairi, suka zaɓa.
Sun zaɓi thème wanda yake mai matuƙar muhimmanci, domin tarbiyya wani aiki ne mai wahala, wani ƙoƙari ne da wato wani ƙoƙari ne da yake buƙatar lokaci. Ba abu ba ne da za a fare shi a ce an ƙare. Abu ne wanda in aka fara shi bai da ƙarshe, bai da lokaci da za a ce gashi an gama tarbiyya, babu. Da haka duka rayuwarka gaba ɗaya za ta gudana ne a cikin abin da ya shafi tarbiyya har mutuwa. Abu da yake da buƙatar tsawon lokaci. Sannan ba wani sabon abu ba ne da yau ne aka fara shi. Wata muhimma ce tun farkon duniya aka tashi da ita, tarbiyya. Tun zamanin Annabi Adam da tarbiyya ya tashi, tarbiyyantar da kansa da 'ya'yansa. Wata muhimma ce, ba sabuwar muhimma ba ce ba, abu ne da yake da asali tun farkon duniya. Sannan aiki ne mai matuƙar falala. Falalar aikin tarbiyya takan bayyana ne da muhimmancin aikin tarbiyya yakan bayyana a cikin waɗannan gaɓoɓi guda bakwai da zan faɗa. Waɗannan gaɓoɓi guda bakwai suna nuna mana muhimmancin tarbiyya. Gaban farko, samuwar tarbiyya a tattare da yaro yakan zamo kamar kariya, wata rigar kariya ga shi zatin yaron. Kamar in ka bawa yaro tarbiyya, to kamar ka bashi wani antival ne, kamar ka bashi wani abu ne da zai wata garkuwa ce da za ta kare shi daga duk wani farmaki da zai zo ya cutar da shi. Wannan tarbiyyar kamar wata rigar kariya ce ka sa masa. Da haka duk abin da zai fuskanta na sha'awoyi da shubuhohi ba zai masa tasiri ba, saboda yana da rigar kariya da za ta kare shi. Domin tarbiyya tana ƙarfafa muraƙabar mutum da Ubangiji, ya riƙa sanin kullum yana tare da Allah. Da haka ko baka nan ba zai saba wa Allah ba, ko baka nan ba zai saba maka ba, saboda ya san saba maka saba wa Allah ne, ko da baka nan a gabansa, saboda yana da tsoron Allah. Sannan ba zai tasirantu da sha'awoyi da ake ta ƙawata su ba, musamman a wannan zamani. A wannan zamani sha'awa ta zama ba kai kake neman ta ba, ita take neman ka. Sha'awa ba kai kake neman ta ba, ka je inda zaka ganta, ita take zuwa ta zo ta neme ka kai. Sha'awar ita take kawo kanta gare ka, ba kai kake zuwa ka neme ta ba. Mene ne muka taba? Na ita take neman ka, ba kai kake neman ta ba. To idan ka ba wa yaro tarbiya, ita ce za ta zame masa garkuwa daga wa'annan sha'awoyin. Haka shubuhohi da ake zuwa da su ana karkatar da tunanin yara, a sa su cikin wata rayuwa wadda ba daidai ba. A zo maka da shubuha, a nuna maka ko wani yanci, ko a nuna maka wani tunani cewa babu Allah, ko a nuna maka wani tunani can daban da ya saba wa musulunci. Tarbiyyar ce za ta yi maka garkuwa daga kowace irin, ko za ta yi wa yaron garkuwa daga kowace irin shubuha da za a zo masa da ita. Ma'ana dai, amfanin tarbiyya na farko, ita wannan tarbiyyan garkuwa ce ga yaro. Amfaninta na biyu, muhimma ce li tahammul shada'id wal masa'ib. Wato ka ba shi horo da zai iya jure ma duk wani yanayi na wahala da musibu da zai samu kansa a ciki. Mun san cewa rayuwa cike take da fitintunu, rayuwa cike take da fitintunu da bala'o'i da musibu iri-iri. To idan kawai yaron ka tarbiyya, duk wani rintsi da zai shiga, duk wata fitina da zai shiga, duk wata musiba da za ta same shi, to zai iya jure mata, zai iya daure ma wannan fitinar, ba za ta yi masa tasiri ba wajen canza shi ko canza tunaninsa. Amfanin tarbiyya na uku, takan kintsa yaro ta shirya shi domin ya tsayu wajen aiwatar da gudunmuwar da ta rataya a wuyansa. Domin kowane ɗan adam an halicce shi ya zo wannan duniya ne ya ba da gudunmawa, gudunmuwar wa kansa da kuma al'ummarsa da kuma jama'arsa. To tarbiyya ce za ta sa ya amfani kansa, tarbiyya ce kuma za ta sa ya bayar da gudunmawa wajen amfanar da al'ummarsa, ya amfani al'ummarsa, ya amfani addininsa, ya amfani ƙasarsa. Sai da tarbiyya zai iya yin wannan. Amfanin tarbiyya na huɗu, amfanin tarbiyyan yakan bayyana idan an samu wani farmaki da ake samunsa daga makiya da suke zuwa da shi domin su lalata al'ummar musulmi. Mun san cewa makiya a koyaushe suna jiran kowace irin dama ne Don su zo su ruguza musulunci, su ruguza al'ummar musulmi. To idan yaro yana da tarbiyya, to zai fuskanci wannan hujumi, wannan farmaki nasu. A duk lokacin makiya musulunci za su zo su soki musulunci, zai maida musu martani. A duk lokacin da za su zo su zagi manzon Allah, zai maida musu martani. A duk lokacin da za su zo su zagi addininsa, ko su yi ƙoƙarin shafa masa kashin kazi, ko kuma su yi wa addininsa wani ƙarya, yana da tarbiyyar da zai maida musu martani, ya kare kansa daga farmakin nasu kuma ya maida musu martani. Ta wannan hanyar zai iya kare kansa, ya kare addininsa, ya kare al'ummarsa. Amfaninta na biyar, tana inganta amintuwar tunanin yaro. Yaro ya zama yana da tunani amintacce. Tarbiyya tana nisantar da yaro daga guluwi, shine tsanantawa da zurfafawa da wuce gona da iri hatta a cikin addini. Mutum ya zama mai tsanani, mai wuce iyaka, har ya zama wani ɗan ta'adda a cikin addini. Maimakon ya zama musulmin kirki, sai zama ɗan ta'adda kuma da sunan addini. Tarbiyya takan katangance yaro daga wannan guluwi. Ba za a same shi da guluwi ba, ba za a same shi da tatarrufi ba, sannan ba za a same shi da jafa'i, sakaci game da addini ba. Sannan kuma za ta kare shi daga duk wani tunani da ya zamo kishiya ga addinin musulunci. Ba zai tunanin ba Allah ba, kamar yadda ake ƙoƙarin cusa ma wasu yara tunanin cewa ai babu Allah, almaniyanci, al'almaniya, cusa musu tunanin ba Allah ma gaba ɗaya, ko a cusa musu tunanin ɗan adam asalinsa daga biri ya samo asali, ko a cusa musu wani tunani da ya ci karo da musulunci. Duk tarbiyya ce za ta kaɗe musu wannan tunanin. Wani mai koyarwa yana koyar da yara irin wannan, yana koyar da su cewa aƙida, sai cusa musu aƙidan ba Allah. Haka sai ke tambayar su, wannan menene? A ce wannan butalin ruwa ne. Ce ai butalin ruwa kenan akwai shi tun daga shi muna ganin sa. Wannan menene? Wannan kamfa, wannan gwangwanin lemun, gwangwanin Fanta ne, kenan akwai shi tun da muna ganin sa. Wannan menene? Salula ce, kenan akwai salula tun da muna ganin ta. Sai ce to kuna ganin Allah? Suka ce ba ma ganin Allah. Sai ce kenan babu shi tun da ba a ganin sa. Sai yaron ya tambayi ɗaliban, ya ce ina da tambaya. Ce bismillah. Sai ya tambayi ɗaliban, kuna ganin hankalin malam? Suka ce wallahi ba ma ganin hankalin malam. Ya ce kenan malam baya da hankali, kenan malam baya da hankali, mahaukaci ne, kar ku bi maganansa. Malam baya da hankali tunda ba a ganin hankalinsa, to baya da hankalin kenan. In rashin ganin abu ya nuna babu abun, to kenan malam baya da hankali. To kaga me yasa yaro ya kare kansa kuma ya kare yan uwansa ɗalibai? Tarbiyya. Inda iyayensa ba su koyar da shi wannan daga gida ba, ba zai faɗi wannan ba. Abu na shida daga cikin amfanin tarbiyya, sakaci da ita ko kuma rashin bayar da ita yadda ya kamata shi yake samar da wasu cututtuka da suke yaɗuwa cikin al'umma. Shine kamar fita tsirara da mata suke yi, fita babu hijabi da mata suke yi, hita ba suturan kirki, ba mayafin kirki da mata suke yi, ko kuma shaye-shaye da yara suke samun kansu a ciki, ko zinace-zinace da sauran abubuwa irin wannan. Sakaci da tarbiyya shi yake janyo irin waɗannan matsalolin. Shi yasa zaka samu makiya musulunci sai da suka yi ƙoƙari suka ga sun zare tarbiyya daga makarantun gwamnati, sai da suka yi iya bakin ƙoƙarin su suka haɗa kai da gurɓatattun 'yan siyasa da aka yi su a baya wajen ƙoƙarin zare duk wata tarbiyya da take cikin makarantun gwamnati. Sai dai kawai a koyar da yara a gwaran ilimi, amma ba za a yadda a koya musu tarbiyya ba. Yaro in yayi kuskure ba za ka tsawatar masa ba. Lokacin da muka taso muna matasa, muna samari, in ka ga haɗu da malaminka na makaranta a hanya ma, sai ka haɗa hannuwanka ka gaida shi, sai ka yi kurwazin leman ɗinka, sai ka haɗa hannuwanka sannan ka gaida malaminka ko a ina ka gan shi. Har cikin gari idan malaman makaranta suka ga ɗalibansu a cikin gari suna abin da bai dace ba, suna tsawatar musu. Har cikin gari, ba kaɗai sai alakwal ba. In ka ga malaminka kana wani abu ba daidai ba, sai ka gudu ka ɓoye kar ya gani. Amma yanzu duka babu wannan. Malaman ma yanzu dambe ake yi da su. Kaga ɗalibi ya zage dan yana dambe da malaminsa a cikin aji, saboda an zare tarbiyya. An ce malamai ku koyar da zallar ilimi, amma kar ku koyar da tarbiyya, an hana. Sannan kuma sai aka shigo da abin da yake lalata tarbiyya a cikin ilimin. Aka shigo da wata tarbiyya da za a koya ma yara yadda ake mu'amala tsakanin maza da mata, ana koyar da su wannan. Akuya ma da bata da hankali ba wanda ya koya mata wannan. Akuya wannan da bata da hankali ba wanda ya zauna da ita ce koya mata yadda namijin akuya zai mu'amala da mace. A fitara ɗinsu Allah ya sanar da su yadda za su yi wannan mu'amalar.
Amma ɗan adam da Allah ya bashi hankali, a ce wai sai an zauna an koya masa, ba koyarwan bace muhimmi. So ake a lalata tarbiyyarsu, a cusa musu wannan sha'awar tun suna yara, tun suna ƙanana. Domin ita sha'awa tana da matsala. Idan sha'awa ta shiga zuciyar yaro ko yarinya, to ba abin da zai iya yi, domin tana dakatar da komai na ɗan adam ne. Idan an cusa maka sha'awa, ya zama tunaninki kawai namiji, ko namiji aka cusa masa tunaninsa kawai mace, mace da zai yi soyayya da ita ko mace da zai yi fasadi da ita, to ba zai iya karatu ba, ba zai iya taya iyayensa aiki ba, ba zai iya zuwa masallaci sallah ba, abin da zai iya yi. Duk tunaninsa zai kare ne akan abin da ya shafi soyayyar ƙarya, yaudarar mata da sauransu. To an cusa ma yara wannan tunanin tun suna ƙanana, an nuna musu yadda al'auran maza da mata take, yadda ake kaza. To kaga an yi haka ne don kafar da tunaninsu, zai zama ba su da wani tunani mai kyau nan gaba, ba za su iya kirkiran komai ba, sai dai a kirkiro a kawo musu. Wannan duka yaudara ce ta makiya. To sakaci da tarbiyya shi ke janyo irin waɗannan matsalolin su yaɗu a cikin al'umma. Yara su zama 'yan shaye-shaye, su zama mazinata, su zama 'yan maɗigo, mata su riƙa su fita babu suturan kirki. Duk sakaci da tarbiyya yake janyo wannan. Amfanin tarbiyya na bakwai na ƙarshe: ita tarbiyya wasila ce lil wusuli bil waladi ila al masal al ulya, wato wata wasila ce da za ta kai yaronka zuwa ga wani mataki maɗaukaki. Kowa yana son a ce yaronsa ya ɗaukaka, ya zama abin alfahari cikin al'umma, ya zama abin yabo cikin kowa yana son wannan, sai in bai samu ba. To tarbiyya ce za ta ba ɗanka damar ya isa wannan matakin da kake so, ya zama mai ɗabi'ar isari, ya zama mai ilimi. Hatta a gurin bokon, tarbiyya ce za ta sa ya zama mai ilimi. In ba ya da tarbiyya, ba zai ma tsaya ya yi karatun ba, balantana ya zama mai ilimi. Sai yana da tarbiyya zai tsaya mai da hankali ya yi karatu. Sai yana da tarbiyya zai zama mai haƙuri da juriya. Sai yana da tarbiyya zai zama mai son alkhairi ga mutane. Sai yana da tarbiyya zai zama mai kishin addini, mai kishin ƙasarsa, mai kishin al'ummarsa. Duk tarbiyya ce za ta koyar da shi wannan. Sai kaga ya zama abin misali, abin nunawa a cikin mutane. In ya wuce ana ai shi ne wannan nagari kaza, mai kaza kazan nan, me ya kai shi wannan matakin? Tarbiyya. Haka wa'annan abubuwa guda bakwai suna daga cikin amfanin tarbiyya. Gaba na biyu daga cikin gaɓoɓi guda 10 na wannan maudu'i namu, zaburarwar musulunci game da tarbiyya. Saboda wannan muhimmanci da musulunci ya hango na tarbiyya, saboda wannan muhimmanci na tarbiyya da musulunci ya hango, shi yasa sai musulunci ya kwadaitar, ya zaburar ƙwarai da gaske game da sha'anin tarbiyya. Musulunci ya kwadaitar game da tarbiyyar yara da kuma yunkurin ba su kariya daga wuta. Da mun karanta wata aya da Allah ya ce: ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya kuma su imani, ku kare kawunan ku da iyalanku daga wuta ta hanyar ba su tarbiyya. Sannan Allah ya ce wa manzon Allah: wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umurci iyalanka da yin sallah kuma ka yi haƙuri a kanta, ka zama mai haƙuri da juriya a kan sallah. Wasu malamai suka ce a kan tarbiyyar, ka zama mai haƙuri da juriya akan yi wa yaran naka tarbiyya wajen yin sallah. Sannan a hadisi manzo Allah ya ce: yusikumullahu fi auladikum. Allah ta'ala a Qur'ani dai ya ce: yusikumullahu fi auladikum. Allah yana muku wasici game da 'ya'yanku. Ɗanka ne, amma Allah yake ma wasiya ka kula da shi, ka kula da tarbiyyarsa. Allah ya yabi ibadur Rahman, ya ce su da suke addu'a suna cewa: rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kullum addu'a suke yi, suna cewa: ya Ubangijinmu, ka ba mu kyauta daga matayenmu da kuma zuri'anmu, ka ba mu kyautar natsuwar ido. Ma'ana mu ga 'ya'yanmu da matanmu cikin tarbiyya ta yadda za mu yi farin ciki, mu samu natsuwar ido, duk inda suka shiga hankalin mu kwance. Don idan ka yi ma 'ya'yanka tarbiyya, duk inda za su shiga hankalinka a kwance, ka san tarbiyyarsu za ta kare su. Amma in ɗanki ba ya da tarbiyya, duk inda ya shiga gabanki na faɗuwa. In yarki ba ta da tarbiyya, ko fita ta yi biki ganta ba, gabanki yana faɗuwa, kina tsoron me zai faru da ita. Amma in kin ba ta tarbiyya, hankalinki kwance, addu'a kawai zaki raka ta da ita, Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya. Haka ibadur Rahman suke wa 'ya'yansu, addu'a suke: ka babu natsuwar ido daga 'ya'yanmu da zuri'anmu da matayenmu. A hadisi manzo Allah ya ce: ar-rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Shi mutum makiyayi ne a cikin iyalansa, kuma abin yi wa tambaya ne a cikin kiwon da Allah ya bashi. Kowane dan adam abin yi wa tambaya ne a cikin kiwon da Allah ya bashi. Wal mar'atu ra'iyatan fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha.
Mace makiyayiya ce a gidan mijinta, kuma Allah zai tambaye ta ranar gobe kiyama akan kiwon da ya damka mata. Hadisi yana Bukhari da Muslim. Haka shi ma mai gida. A hadisi manzo Allah ya ce: "Murru auladakum bis salati wa hum abna'i sab'i." Ku hori 'ya'yanku da yin sallah tun suna 'yan shekara 7. Duk wannan zaburarwar musulunci ce game da tarbiyyar yara akan tarbiyya ta addini. Shi yasa magabata, saboda kwaɗayinsu game da tarbiyya, saboda kwaɗayinsu game da tarbiyya, har mutane mutum suke ɗauka akwai malaman tarbiyya. Su wannan malaman sun yi takhassusi akan tarbiyya, sun yi ilimi kawai, sun samu digiri a tarbiyya, su aikinsu kawai koyi da tarbiyya. Sai ka je ka ɗauko malami kana biyansa kuɗi yana koyar da 'ya'yanka tarbiyya. Haka mutanen da suke yi, salafus salih, mutanen da, sahabbai, tabi'an nan da kuke jin labari, tabi'ut tabi'ina, da yan ambace su ana cewa radiyallahu anhum rahimahumullah. Wannan hanyar aka bi. Bayan iyaye sun yi tarbiyya, kamar yadda kake wa 'ya'yanka yanzu, in sun je lakwal sun ɗauko cours, sannan kuma ka zo ka yi musu cours na gida, ka ɗauki mushe da kake biyan sai biyo su har gida yana koya musu géo, mathematics, physics, wane ne a gida. To haka malaman da suke ɗaukar malamin tarbiyya. Bayan malamin karatu da ake suke koya musu Qur'ani da hadisi, to kuma akwai malamin tarbiyya da zai shigo, shi kuma shi aikinsa koyar da su tarbiyya kawai. In yaro yayi kaza, a ce ba haka ake yi ba, yana ba su kissoshi, ba su kissa da za ta ja hankalinsu. In yaro ya ƙarya, sai a ce kai, ba a ƙarya, bari in ba ku wani labari. Akwai wani mutum ya zama makiyayin gari ne, yana kiwo a ƙauyensu. Kullum sai ya zo garinsu, sai ya ta ihu bakin gari yana cewa kura ta koro shi. Sai mutanen gari sun zo da takobi da adda, sai su ga shi ƙarya ke, sai ta dariya. Gobe ya sake wannan, jibi ya sake wannan. Wata rana sai kura ta koro shi da gaske. Ya zo bakin gari yana ta ihu, "Ku bani hannu, kura ta koro ni." Mutanen gari suka ce, "Ka ku ƙyale shi, ba wani ba ne, ai mutumin banza ne, makareci ne." Kura ta cinye shi, ta yi kace-kace da shi. Sai daga baya aka farga, aka gano ashe da gaske yake yi. Aka gano ashe da gaske ne kura ce ta koro shi. Me yasa mutanen gari ba su agaza masa ba? Saboda ya yi ƙarairayi a baya. Wannan ƙarairayin da ya shi yasa yanzu da ya yi gaskiya sai aka ƙi yadda da gaskiyarsa. Amma ashe mutumin da ya saba yin ƙarya, wata rana sai ya faɗi gaskiya a ƙi yarda da gaskiyarsa saboda ƙarairayin da ya saba yi a baya. Da irin wannan hanyar sai kaga yaro ya kyamaci ƙarya, baya son yinta. Kana son ka koya ma yara haɗin kai ta ɓangaren tarbiyya, sai ka ɗauko itace ka haɗa musu masu ƙwari, ka ɗaure wuri ɗaya, kusan ice guda 10, ka ce su kakkarya, ka ba su ce ice guda 10 guri ɗaya a ɗaure, kowanne ka ba shi ka ce ya karya. Ba wanda zai iya karya su, saboda itace guda 10 in aka haɗa su wuri ɗaya aka ɗaure ba su karyuwa. Idan ka ba su duka ka ce kowa ya karya, suka kasa karyawa, sai ka kwance su. Idan ka kwance, sai ka ba wa ƙaramin yaron ka ce ya kakkarya su. Da guda da guda zai ta kama yana karyawa, yana kama yana karya. To kun ga amfanin haɗin kai. Kun ga me amfanin haɗin kai? Lokacin da suke haɗe wuri ɗaya kun kasa karyawa, yanzu da aka rarraba su kansu ya rarraba, kaga da guda da guda da kun karya su. To haka idan al'umma kansu ya haɗu, ba wanda ya ya tarwatsa su. Amma idan sun rarraba, haka a aikace malaman tarbiyya suke koya ma yara tarbiyya. Idan an zo za a yi musu jarrabawa irin wannan talakwal, yaro ya yi zufa, ya yi zuwa, ya yi shatab da zuwa, ya kasa rubutawa, sai a nuna musu, to yadda kuka ga an tsare ku nan, haka za a tsare ku a lahira a muku jarrabawa. In yaro ya samu jarraba yana farin ciki, ka ce haka za ka samu farin ciki a ranar gobe kiyama ya an maka hisabi ka shiga aljanna. Wanda ya faɗi yana ta kuka, ka ce haka za ka yi kuka a lahira lokacin da aka yi maka hisabi ka faɗi jar. A aikace malaman tarbiyya haka salaf suke ɗaukan yara, abin nan malamai na tarbiyya suna koyar da yaransu a cikin gidaje. Sai kaga yara sun tashi da tarbiyya, kaga yara sun tashi da kishi. Gaba na uku shine mafhumut tarbiyya. Idan aka ce tarbiyya, me ake nufi da tarbiyya a musulunci? Yanzu dai mun fahimci muhimmancinta. Abu na biyu, mun fahimci mai zaburarwar musulunci game da tarbiyya. To gaba na uku cikin gaɓoɓi guda 10 shine mafhumut tarbiyya. Mu fahimci menene tarbiyya. Suka ce at-tarbiyatu tanshi'atul muslimi wa i'daduhu i'dadan kamilan min jami'i jawanibihi li hayatay ad-dunya wal akhirah fi dawi al-islam. Tarbiyya a musulunci ma'ananta a dunkule, tanshi'atul muslimi, kaguwar musulmi, Tasawar musulmi, a tashe shi ya tasu ya ginu, wa idaduhu, da kintsa shi da shirya shi, i'dadan kamilan, shiryawa cikakkiya, min jami'i jawanibihi, daga dukkan bangarorinsa. Za mu zo mu ji ɓangarorin tarbiyya insha Allah. Daga dukkan bangarorinsa, li hayatai duniya wal akhirah, domin rayuwar duniya da ta lahira. Ba wai rayuwar duniya kaɗai aka zo yi ba, ita lahira shikenan. Rayuwar duniya da lahira za a tarbiyyantar da shi yadda zai ci rayuwa amfanin rayuwarsa ta duniya, ya ci amfanin rayuwarsa ta lahira, fi daw'il Islam, kuma za a yi wannan tarbiyya akan haske na musulunci. Wannan shine ma'anan tarbiyya a ta'arifin malaman tarbiyya. Idan suka ce tarbiyya, to abin da suke nufi kenan, a tashi musulmi. Ku kiyaye, sai ce musulmi, bai face yara kadai ba. Wanda shi ke nuna ashe tarbiyya ba wai yara kadai take banta ba, har da manya. Ba wai yaro ƙarami kadai ake wa tarbiyya, har manya suna bukatan tarbiyya. Shi yasa ya ce tanshi'atul muslimi, bai ce tanshi'atul al-tifli ba, sai ce tanshi'atul muslimi, musulmi ko babba ko ƙarami. Da haka tarbiyya ba ta keɓanci yara ƙanana kaɗai ba, sannan ba ta keɓanci wani lokaci banda wani lokaci. Kowane lokaci lokacin tarbiyya ne, sai da kawai ta bambanta daga wani yanayi zuwa wani yanayi. Tarbiyyar yaro daban, tarbiyyar yaro in ya balaga daban, tarbiyyar babban mutum daban, tarbiyyar mace daban, tarbiyyar namiji daban, haka. Sannan tarbiyyarsa yana yaro ta bambanta da in ya zama saurayi, tarbiyyarsa yana saurayi ta bambanta da in ya girma ya zama da cizo. Tarbiyyar takan bambanta, amma dai ana buƙatar ta hatta ga manya. To idan ka kalli matsalar tarbiyya a yau, zaka ga har iyaye, idan ka kalli iyayen mazansu da matansu, su ma suna buƙatar tarbiyya a wannan rayuwa da muke ciki a yau. Iyayen ma suna buƙatar tarbiyya, to barantana 'ya'yansu. Su kansu iyayen mazan da matan suna buƙatar tarbiyya, domin akwai uban da zaka samu saboda rashin tarbiyya ba ya da kishin iyalinsa, zai je ya ɗauko abokanansa jibga-jibga su shigo cikin gidansa, ɗakin matarsa tana zaune ba tare da an sanar da ita ga baki nan ba. Sai dai ta ga kawai mutane sun faɗo mata cikin gida, ko hijabi ba ta da, ta zabura ta gigice tana neman hijabi babu. Ya shigo da abokanansa, wai wayewa ce, shi wayayye ne, shi ɗan boko ne, wayayye ne. Zai shigo da abokanansa cikin gida ba tare da matar ta an sanar da ita akwai baki masu shigowa ba, saboda baya kishin matarsa. So ma yake yi ta fito, in ma abokanai suka zo ana cin abinci, idan ta sawo hijabi za ta kawo musu ruwa, sai ya shiga ciki ya ta mata faɗa: ya za ki bayar da ni a gaban abokanai na? Ya za ki shigo haka bulun da hijabi? Sai ka ce ustaziya, ustaziya ce ke. So yake ta fito kawai haka gashinta a waje, jikinta, abokanan suna kayawa ne ya more, suna tabawa, ana ɗaga kafa, wane ya more. Wai wannan shine wayayye. Ni kuma sai in ce dolo kenan, dan wuta. Saboda manzo Allah ya ce ad-dayyus la yadkhulul janna, wanda bai da kishi matarsa ba zai shiga aljanna ba. Wasu iyaye haka zaka suna yi. Wani zai je ya ɗauko dan uwansa, dan uwansa ko dan uwar matarsa, wanda ba muharramin matar ba, ba muharramin ƴaƴansa ba, ya kawo cikin gidansa ya ajiye da sunan ya zo lakwal a cikin gidansa tare da 'ya'yansa. Shi ya tafi aiki da safe, matar ta tafi aiki da safe, an bar shi wannan namijin da aka kawo shi karatu tare da 'ya'yansa mata cikin gida. 'Ya'yan 'yan mata, wata shekara 15, wata shekara 18, wata 17, wata 20, yana zaune tare da su cikin gida, kuma yaro fitsararre, ba a san me yake faruwa ba a cikin gida. Ya tafi ya bar su, baya kishin matarsa, balantana ya kishin 'ya'yansa. Ko ita matar ta ɗauko ta kawo cikin gidanta, ɗan uwanta ne ya zo da kwal, ta bar shi tare da 'ya'yanta a cikin gida, ba ta san me zai biyo baya ba. Sai an ga wata da ciki kuma tsaya ana ta rufa rufa, ana ɓoye ɓoye, kuma ku kuka janyo. To wannan ya nuna hatta iyayen ashe suna buƙatan tarbiyya. Wannan abin da muke da sunan wayewa ba wayewa ba ce. Wasu na yi da sunan zumunci, son zumunci ba son zumunci ba ne. A yanzu in nace ya tafi shikenan, sai a ce ba na son zumunci. Samu wani guri ka kama masa, ko da haya ne, ya zauna a wani gurin, ka riƙa biyan haya, ba ya zauna cikin gida tare da 'ya'yanka mata ba, tare da matarka. Wannan ba shi ake cewa son zumunci ba. Manzon Allah da aka tambaye shi, me za ka ce game da ɗan uwan miji ko ɗan uwan mata mai shiga wajen iyalinka? Ya ce wannan mutuwa kenan. Aka ce a far'aita alhamu? Ya ce alhamu almaut.
Kaga dan uwan miji ko dan uwan mata, ya ce ai wannan mutuwa kenan. Manzo Allah ya sifata shi da mutuwa, saboda in ya shiga gidan ba mai zargin sa, saboda dan gidan ne, amma shi yake haifar da banna a gidan. To sai mun waye muke sani irin wannan, sai mu san matakin da ya kamata mu ɗauka. Har iyayen suna buƙatar tarbiyya. Wasu matan ba sa mutunta mazansu, ba sa kimanta mazansu da sunan yanci. An samu kawai ONG sun zo sun raba musu kuɗi, sun zaunar da su, an musu tarbiyya ta ƙarya da sunan wayewa. Sai mace ta zama da miji ita ce ta bokare. Yanzu akwai jam'iyyar bokararri a cikin mata, su ƴan an bokare ne, wato an bokare wa maza. Ba yadda za a yi miji ya mai da ni bawa, sai na zo in masa shara, in dafa masa abinci, in masa kaza, ai ba baiwarsa bace, kaza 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 kaza. Mijin bai da wani kima, bai da wani mutunci, bai da daraja a idanta, da sunan wayewa. Wannan wayewa ce? Wannan ba wayewa bace ba. Ashe iyayen ma suna buƙatar tarbiyya, balantana 'ya'yansu. Gaba da huɗu, mu'assasatu tarbawiyya, gaɓoɓi da ake buƙatan tarbiyya, suke buƙatan tarbiyya a tare da mutum. Gaɓoɓi, awa guda ya cika ko? Gaɓoɓin da suke da buƙatan tarbiyya a tare da mutum. Ita tarbiyya ba wai ta takaita akan iyaye kaɗai ba ne, ko in ce mu'assasat ba gaɓoɓi ba, wato dandamali, cibiyan tarbiyya, cibiyoyi na tarbiyya a musulunci wanda musulunci ya tanada, su za su riƙa bayar da tarbiyya. Cibiya mafi girma, mafi ƙarfi ita ce iyaye, domin su ne za su fara bayar da tarbiyya daga farko, sannan sauran su gina akan tarbiyyansu. Bayan iyaye sun ba da tasu tarbiyya daga gida, to kuma sai aka yaro makaranta. To a can makaranta za a ci gaba da koyar masa tarbiyya, makaranta ta Alkur'ani, sannan a kai shi makarantar boko, a can za a ci gaba da ɗorawa. Sannan masallaci yana bayar da tarbiyya, iyaye suna bayar da tarbiyya, makaranta tana bayar da tarbiyya, makarantar addini da makarantar boko duk wurin tarbiyya ne. Wannan akwai ruwan musulunci, ba a cire tarbiyya daga makaranta. Sannan masallaci gurin tarbiyya ne, amma in an tanade shi ya zama masallaci, domin masallaci ba gurin sallah ba ne kadai kamar yadda muka ɗauka. Wasu masallatan ma ba a sallah sai ta Juma'a. To shi masallaci ba gurin sallah ba ne kadai, sallar Juma'a da khamsu salawat. Masallaci bayan gurin sallah ne, kuma gurin tarbiyya ne, gurin shari'a ne. A zamanin manzo Allah, masallacin manzo Allah nan ake shari'a, nan ake tarbiyya, nan ake kaza, wuri ne na koyar da tarbiyya. Da haka idan masallaci ya ba da gudunmuwarsa, ya amsa sunansa masallaci, to ana samun tarbiyya daga masallaci. A nan iyaye suke samun tarbiyya, a nan kuma 'ya'yan suke samun tarbiyya. Haka kuma al'umma, sauran al'umma, society suna bayar da tarbiyya. In akwai bi'a mai kyau a guri, akwai ɗabi'u masu kyau a wuri, famille ɗin su ba suna da tarbiyya, abokanan 'ya'yanka suna da tarbiyya, to su ma 'ya'yan suna samun tarbiyya daga nan. Sannan akwai wasa'ilul i'lam, kafafen sadarwa. Wannan salula da muke gani, wannan internet da muke gani, wannan télé da wane ne, ana samun tarbiyya ko mai kyau ko mara kyau daga wannan. Wa'annan su ne mu'assasatu tarbawiyya, wato nan ne dandamali, cibiyar samar da tarbiyya. Ke dole mu inganta wa'annan cibiyoyin, usura ta inganta, a inganta masallatai, a inganta makarantu wajen bayar da tarbiyya. ‘Ya'yanka su samu abokanan kirki, famille masu tarbiyya, makota masu tarbiyya, to a nan da yara za su tashi da tarbiyya. Gaban ƙarshe wanda za mu tsaya shi ne janibi na biyar, gaba ta biyar, jawanibut tarbiyya. Gaɓoɓin guda 10 ne kenan, mun yi biyar, saura biyar. Cibiyar maudu'in ba mu taɓa ta ba, shine kaifiyatu Tarbiyatul Aulad. Ita ba za mu ma samu damar taɓa ta ba. Na yi ƙoƙarin a ce mun taɓo ta, don ita ce cibiyar thème ɗin. Kusan ba a yi komai ba in ba taɓa wannan ba, amma babu lokaci. Amma za mu faɗi wannan mu'assasa ta biyar, ita ce ta ƙarshe, a wannan gaba ta biyar ita ce ta ƙarshe.
Ya ce a diba yana akwai lokaci wata rana sa zuwa kammala conference.
Sati mai zuwa.
Eh, insha Allah.
Ba laifi, insha Allah. Kenan sati mai zuwa an yi sanarwa cewa in akwai dama sati mai zuwa a zuwa ƙarasa. To insha Allah za mu zo sati mai zuwa sai mu gina akan gaba ta biyar din. Ina fata an fahimta. Da haka wannan na biyar din mu tsaya daga kansa, jawanibut tarbiya, ɓangarorin tarbiya. Tarbiya kamar da na faɗa ɗazu cikin muqaddima, ana tarbiyantar bangarori da dama ne na ɗan adam. Akwai tarbiya imaniya, a tarbiyanci imanin mutum. Akwai tarbiya khulqiyya, a tarbiyanci ɗabi'u da halaye, comportement na yaro. Sannan akwai tarbiya jismiya, a tarbiyanci jikinsa.
Ya samu abinci mai kyau da zai ci, sannan kuma a tarbiyyance shi, kar ya zama rago, kar ya zama yana da kamar mata. Kar ku bari yaro yana tafiya kamar mace, tsagal tsagal haka haka. In kun gani ku masa duka ya daina, ya riƙa tafiya irin ta maza in namiji ne.
Soja.
Eh, akwai tarbiyya jismiyya, wato yaro zama yana da kwari, yana da ƙarfi. A riƙa aika su ƙauye lokacin vacance suna noma. Lokacin vacance a tura su ƙauye su ɗan yi noma na wata guda. Su ci, su yi roron wake, su yi ciran gujiya, su yi abin nan ɗin shukar alkama da shinkafa da kaza. Su riƙa zuwa ƙauye suna koyo ɗabi'u, suna dawo. Tarbiyya jismiya. Sannan akwai tarbiyya aqliya, a tarbiyyanci hankalin ɗa yaro ya zama yana da tunani mai kyau. Akwai tarbiyya nafsiyya, psychologic kenan, ɓangaren psychologic na yaro, nafsiyan, tarbiyya nafsiyya. Kar yaro ya zama matsoraci, kar ya zama wani gigitacce, duk abu kare ya gani zai tsorata shi, ko kuma a same shi da shakka, wani kokonto, wani kaza da wani mummunan tunani, duk wani ƙara ya je ya ci an aiko shi, aljani ne, kaza ne. Zama nafsiyan yana da tarbiyya. Sannan a samu tarbiyya al-ijtima'iyya. Akwai tarbiyya ijtima'iyya ta zamantakewa tare, tarbiyya ta zama da jama'a, tarbiyya ta zama da mutane. Sannan akwai at-tarbiyatul jinsiyya, tarbiyya ta ɓangaren jinsi. Yaro yana tasawa zai fara ganin wasu abubuwa tsakanin iyayensa, ana kwana guri ɗaya, ana kwanciya shimfiɗa ɗaya, zai riƙa bashi wasu, wani ma zuwa zai yi tambaya. To akwai da ake tarbiyyantar yaro ya gane iya ga iyaye ga yadda me yake sawa suna kwantawa tare a ɗaki ɗaya, me yasa sai akwai yadda ake tarbiyyantar da yaro ya tashi da tarbiyya mai kyau kafin ya girma ya san me ake nufi. To duk wannan jawanib ne na tarbiyya da ake da su a musulunci: ɓangaren imani, ɓangaren ɗabi'u da halaye, ɓangaren gangar jikinsa, ɓangaren hankalinsa, ɓangaren psychologic ɗinsa, ɓangaren zamantakewa, sannan ta ɓangaren tarbiyya ta jinsi, jinsiyan, a tarbiyyatul jinsiyya. Duk wannan jawanib ne na tarbiyya da musulunci ya tanadi duk yadda ake tarbiyyantar da yaro don a samu abin da ake buƙata ta nan ɓangaren. Dole mu fahimci cewa ita tarbiyya ba ta takaita akan a tarbiyyanci jikin yaro, a ba su abinci su ci su koshi su yi bulbul, a siya musu keke, shikenan an gama, ba nan ba ne kadai. Ba ta takaita akan wannan, ko kuma akwai a ba su wasu ɗabi'u da halaye kawai a ƙyale ɓangaren imanin su da kaza da kaza da kaza ɗinsu. A'a, tarbiyya tana da faɗi matuƙa. Haka idan muka zo insha Allah a darasi mai zuwa a rana ya ce in Allah ya yarda, za mu tashi wannan gaba ta shida, kaifiyatu Tarbiyatul Aulad, kaifiyatu Tarbiyatul Aulad, kaifiya, salo da yadda ake wa yaro tarbiya. Idan mun karanta salo yadda ake yi, sannan mu zo mu karanta gaba ta shida, kaifiyatu tarbiyat, abin nan, gaba ta shida, wato da menene, ta wace hanya ce za mu bi domin ba wa yaran tarbiya, wace hanya ce za mu bi, bima tutumul wusul ila tarbiya, da wani salo za mu yi amfani wajen isar da wannan tarbiyya zuwa gare su. Sannan mu karanta gaba ta takwas insha Allah, kurakurai da ake samu wajen tarbiyya. Sannan mu zo mu karanta gaba ta tara, wasu abubuwa da in an gansu tare da yaro to wannan ba tarbiyya ba ne. Na zana dan ba da misali a gaira tafiyar mata ko yana maganar mata da sauransu, suna cikin wannan gabar. Sannan akwai gaba na 10, asbabun hirafit tarbiyya, sabubban da suka janyo taɓarɓarewan tarbiyya, don mu san sabubban sannan mu yi ƙoƙarin magance su domin mu samu abin da ake da buƙata. Da haka da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Sai ɓangaren abin da ya shafi tambayoyi ko? To masha Allah, bismillah.
Tambaya ta farko aka ce akan wani shekara ake raba yara da iyayensu, abin da ya shafi kwana, kamar ga uwaye ga yara, a wani lokaci ne za a raba su wajen kwana?
To mai tambaya suna tambaya akan ko daga wani shekaru ne ya kamata a raba yara da iyaye a wajen kwana. To wannan ya danganta da halin iyayen da yanayin mayankinsu. Idan suna da mayan, suna da wurare da aka tanada inda za a kai yaro ya kwanta ba tare da ya kwanta da iyayensa ba. Yaro daga lokacin da aka haifa masa kani, daga lokacin ya kamata ya daina kwana tare da iyayensa. Daga lokacin da aka haifa masa kani, kamar daga shekara 2 haka kenan an yaye shi, ya kai shekara 2, Ya zuwa shekara 3. To tun yana shekara 2, lokacin da aka yaye shi da aka daina bashi nono, ya kamata uwan ta fara koyar da shi kwantawa shi kadai, yadda zai riƙa kwantawa shi kadai a wani guri keɓantacce, har zuwa lokacin da zai wayo, sai a ware musu ɗakin su daban da za su riƙa kwana. Da zaran an ware musu ɗakin, to iyayen kuma sai sun dage, lokaci lokaci ana leƙawa ana ganin yanayin da suke ciki, lokaci lokaci ana leƙawa. Kenan tun daga shekara 3 abin da ya sama, in akwai mayan, ana iya wa yaro tarbiyyar da zai riƙa kwana shi kaɗai. In kuma babu mayan ne, to wannan kuma wani abu ne daban. Wasu ba su da halin da za su ware 'ya'yan daban, sai dai a kashe wuta sai a riƙa kwana cikin duhu, wanda kaga rashin mayan ne. Amma in akwai hali, to yaro da zaran ya kai shekara 3, to ya kamata a ce an fara tarbiyyantar da shi da zai riƙa kwana shi kadai tare da 'yan uwansa manya. In shi ne na farko ma, ya riƙa kwana shi kadai, ba wani abu ba ne wannan, ba wani abin tsoro ba ne insha Allah.
Addu'o'i kawai.
Ayi addu'o'i kawai ya kwanta.
Na'am.
Na'am.
Wata mai tambaya kan tafi, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya ce tambayar ta ita ce haka, ta gano cewa tarbiyya tana kan iyayen biyu. Amma yau sun gano cewa kamar maza sun saki tarbiyya. Abu guda ne suke dibawa, ci da sha. Sun bar komi abin da yake sauran akan mace. Akan abin da ya shafi ma'aikata kuma sai su ce aiki ya musu yawa. Aiki ya musu yawa. In sun ba da ci da sha, aiki ya musu yawa. Kuma abin da yake damu su, ɗan lokaci da suke samu na hutu, basa gida kuma sai fada.
Matsala.
Ko dibin telefon.
Yawa, ko kallon telefon.
Ko kallon telefon.
Ko kwamfuta.
Shawara Gargaɗi za a ba mata.
Ko kwamfuta.
Yawa, wannan ina ga waga mijin ma ya gano da shi ake wannan. To wannan shimfiɗar da na yi ta farkon karatun ta wadatar. Shimfiɗar da na yi ta farko wajen fara karatun wajen minti 30 ɗin nan ya wadatar wajen amsa wannan tambayar, cewa tarbiyyar ta shafi iyaye ne. In sun yi sakaci, ga azaba da za ta same su. Kenan sakacin da uban ya bar uwa da aiki ita kadai, ya san cewa ba za ta iya ba. Na yi wannan bayanin. Ya san cewa ba za ta iya ba, ita ba za ta iya ɗauka ba. Kenan duk matsalar da za a samu ta shafe shi ne. In an je lahira, ita uwar ta tsira tunda ta yi bakin kokarinta, shi da wanda za a kama da laifi. Wannan bayani ya riga ya gabata insha Allah. Allah ya sa kuma sun ji, Allah ya ba su ikon gyarawa.
Amin suma.
Eh, na'am.
A bar fada. A bar fada.
A bar fada.
Eh, a bar fada.
Eh, lallai fadan nan sai an nisance ta.
Wata addu'a ce za a yi ma yaro a lokacin ya kangare kuma an yi an yi an kasa, in akwai wata addu'a da za a iya yi domin a taimaka bisa wannan tarbiyya tashi?
To, ita tana tambaya akan wai addu'ar da ya kamata a yi idan yaro an yi tarbiyya ko kuma an yi an yi an kasa, kuma yaron ya kangare. To, ɗazu man faɗi addu'ar annabawa da suke wa 'ya'yansu, ibadur Rahman suna wa 'ya'yansu addu'a, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Irin wannan addu'o'in ana iya ɗaukan su a riƙa yin amfani da su. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati, ya Ubangiji na ka sani mai ƙoƙarin tsayar da sallah da ni da zuri'ata. Wajnibni wa baniya an na'budu al-asnam, ya Allah ka tseratar da ni da 'ya'yana daga bautar gunki, daga abubuwa da suka shafi shirka da sauran abubuwa. Duka addu'a da kika iya da ya shafi roƙon Allah, ko da Hausa ne ko da yaran da kika iya, ki tashi cikin dare ki yi arwala, ki yi sallah gwargwadon abin da kika iya, ki gaya wa Allah, Allah na yi iya bakin ƙoƙari na, Allah kana gani, Zaka ya Allah ka kama mun wajen tarbiyyar yaran nan. Mace sai ki dage da addu'a, kai ma uba ka dage. To idan aka dage da wannan, insha Allah sai kaga Allah ya kawo canji cikin al'amarin. Idan kuma yaron ya ci gaba da kasancewarsa lalatacce bayan duk kun yi abin da kuke iyawa, wanda kuma haka Allah subhanahu wataala ya kaddara masa, ku ba ku da laifi tunda kun yi iya naku bakin ƙoƙarin. Annabawa ma an samu masu diya kan gararru. Annabi Nuh akwai ɗansa Kan'an, yana kallo a gabansa ya hallaka lokacin da ruwan dufa ne ya zo, har ya ce zo ka shigo jirgi in kana son ka tsira.
Yaro ya ce ai ba zan shiga wannan jirgin ba, ga wani dutse can shi zan je in hau, shi kadai ne zai tseratar da ni. Ashe kumfa ne, yana zuwa ya kama kumfa sai ya nutse a cikin ruwa. Kaga bai da laifi, uban bai da laifi in yayi ƙoƙari wajen yawa yaron tarbiyya, yaron ne ya lalace, yayi abin ya ci tsara, wannan bai da laifi. Wannan Allah ya ga ƙoƙarinsa. Wannan shine abin da mutum zai yi. Allah ya subhanahu wataala ya gyara su, ya gyara mu baki ɗaya. Na'am.
Wannan kuma ta ce wani gargaɗi za a ko wa'azi za a ma uban da yake zuwa masallaci shi kadai, ya bar yara, ya bar mata a kwance, shi kadai ya je masallaci, bai kula da zuwa masallacin yara ba kuma ko da sallan mata.
Shine baya tada ta tayi sallah kenan. In zai tayi sai ya tsallake ta ya wuce. Baya tada ta tayi sallah kuma lokacin sallah yayi. Sannan kuma baya tafiya da yara. Yaran akwai ƙanana ƙwarai wanda ba su da wayo, wanda in an tafi can za su yi ta kin ji, su taba wancan, su ja rigar wancan, su yadda wancan. Irin wannan ba a zuwa da su, tafiya da su masallaci saboda sun yi ƙuruciya ƙwarai. Ana tafiya ne da masu ɗan wayo, masu hankali. In an ce su tsaya za su tsaya, in an ce su bari za su bari. To da irin su ake tafiya masallaci. To wannan yana da kyau uba in zai tafiya riƙa tafiya da yara don su ga yadda ake sallah kuma su saba da zuwa masallaci tun suna ƙanana. A cikin karatunmu da zai zo na kaifiyar da ake wa yara tarbiyya za mu yi magana akan wannan insha Allah. Sannan kuma ba daidai ba ne lokacin sallah yayi sannan mace ka barta a kwance tana bacci, ka je ka yi sallah kuma ka dawo ka tsallake ta ka haye gado ka kwanta, ba ta farka ba sai ba za ta farka ba sai rana ta hito, kuma ba ta yi sallah ba, kuma baka tada ta ba, shi ma ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Cewar da ake ba a tada yaro, ba a tada mutum idan lokacin sallah yayi da kazansu, wannan ba haka abun yake ba. Ba ko ina ba ne ake aiki da wannan ka'idar, ba ko ina ba ne ake aiki da wannan ka'idar. Akwai wanda an san cewa ya yi aiki ya gashi, ya sha wahala, ya zo ko kuma ya yi wani abu da ya sai bacci ya same shi, sai ya kwanta bacci. Kuma wannan baccin an san da cewa in an tashe shi a wannan lokacin zai iya haifar masa da wani matsala. To wannan ana iya ƙyale shi sai lokacin da ya falka sai ya yi sallah. Amma mutumin da an sai ya ta kwana dare tana bacci, da asuba kuma ka tsallake ta ka bar ta baka tara ta, wannan ba daidai ba ne. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Wagga ita ma dai goyon baya ne bisa kan wannan dai tambaya da aka yi. Maza sun bar ma mata tarbiyyar yara.
Yawa.
Na ga duka dai goyon baya ne bisa kan shi.
Eh, maza sun bar wa mata tarbiyya.
Domin su ma su kama a cikin abin da shafi.
Ya kamata mun yi wannan magana. Aiki bai kamata ya hana kai wa yanka tarbiyya, domin aiki naka wanda yake mafi girma shine tarbiyyar, shine mafi girma. Ba wai abinci kaɗai ake buƙatar ka ba su ba su ci su sha shi kenan ka gama. A ba haka ba ne. Tarbiyyar shine aiki mafi girma. Tarbiyyar shine abin muhimmi da ake da buƙata. In ka je lahira ba za a tambaye ka ba dan me baka yi aiki kaza ba ko dan me baka yi aiki kaza ba. Kai aikin da ba zai hana ka yi wa yaranka tarbiyya ba. Kuma galibi muna fakewa ne da aiki kawai don mu samu hujja da za mu fake da ita, amma aiki baya hana tarbiyya. Ba wanda ya fi sahabbai aiki, ba wanda ya fi annabawa da sahabbai aiki, amma kuma ba su bai hana su su yi wa 'ya'yansu tarbiyya ba. Aiki bai hana wa yaro tarbiyya, sai idan mutum bai yi niyya ba. Zuwa fadan nan dai da mata suke magana, zuwa fadan nan da shagaltuwa da salula, internet, TikTok, wanda shi yake hanawa, amma ba aiki ba. Aiki baya hana tarbiyya. Allah ya samu dace. Na'am.
To in akwai wasu kenan sai a kawo maza. In akwai wanda suke da tambaya.
A maza laifi gare su, wata tambaya za su.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bisa kan tarbiyya malam, saboda yanzu aski ana iya tarbiyya banda labarbarwa, banda ba da kashi. Yanzu da kuma an hana ba da kashi yara, ya ne za ka ba yaro tarbiyya babu ba da kashi? An makaranta ma yanzu akwai uwaye wanda suna kawo korafi an bugi ɗiyansu, wani har yana cire ɗan shi daga makaranta saboda an ba ɗan shi kashi.
Wannan yana cikin gaba ta bakwai da za mu yi magana a kanta, salo. Salo da ake bi wajen bawa yara tarbiyya yana cikin tamkinmu, karatu ne akan wannan. Hanyoyi da ake bi wajen yi wa yaro tarbiyya. Tarbiyya tana kai har a kai ga dukan yaro.
Ko masu bayar da tarbiyya, mun faɗi cewa ba iyaye kaɗai ba ne, iyaye suna bayarwa, malaman makaranta suna bayarwa. Duk wanda yake bayar da tarbiyya, to kuma ya halatta ya ladabtar idan yaron ya yi wasa. Iyaye yadda suke ladabtar da yaro, to haka kuma malamai suke ladabtar da 'ya'ya ko ɗalibansu, suke ladabtar da almajiransu idan sun yi abin da bai dace ba. Ladabtarwa tana da matakai, mataki mataki ne. Duka shine matakin ƙarshe. Duka shine mataki na ƙarshe, an gama komai bai yi amfani ba, sannan ake kai ga duka. Kuma duka akwai salon shi, an gane, kuma akwai yadda ake yin sa, duba da girman laifin da kuma irin dukan da ya kamata yi, an gane. Akwai salon dukan, kuma akwai inda ake duka, ba ko ina ake duka ba a jikin yaro. Sannan akwai abin da ake amfani da shi wajen duka. Ba a amfani da hannu wajen duka, sai a yi amfani da wani abu. Shi kuma abin da za a yi amfani da shi ma na musamman ne, wanda ba zai jima yaron ciwo ba, domin ladabtarwa ne da jan hankali. Duk in mun zo kan gabar, insha Allah za mu yi magana akan wannan. Da haka duka shine matakin ƙarshe na tarbiyya. A cikin tarbiyya akwai duka, amma shine matakin ƙarshe. Cewa a cire duka daga cikin koyarwa ta lakwal da sauransu, duk yana daga cikin matakai da aka ɗauka don a lalata tarbiyyar yara. Ɗazu na yi magana akan wannan. An ɗauki wannan matakin ne kawai don a lalata tarbiyyar yara, amma wannan yana daga cikin matakan tarbiyya tun daga annabawa, kuma ba za a daina ba insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Godiya ga malam da wannan jan hankali da aka yi ga uwayen yara.
Na'am.
Tambaya ta, ko kuma in ce abin da nake so in sani shine kamar jan hankali da ake iya yi zuwa ga uwayen yara ko kuma shawarar da ake iya ba su, musamman ma wanda suke saurin zuciya, za su shiga idan yaro ya yi laifi a shiga zagin shi, wani bi ma har ta kai ga tsinuwar yaro daga wajen mata ko maza, ko kuma yara da ke tafiya lakwal, a ce an yi composition ko an yi jarabawa, yaro ya zo bai samu wayin ba, uwaye sun shiga zagin shi, zagi wanda wani bi ba ma buƙata a ji shi a cikin kunne.
Na'am. Na'am.
Ko kuma a shiga ba kamar wanda ya yi bayani, a shiga ba yaro kashi, duka wanda ba ya ɗaukata. Wani shawara ce ko kuma wani irin jan hankali ne ake yi ga iyayen yara?
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Wannan mun ji dai tambayar shi, tunda da mikro suke yi muna ji, ba sai na maimaita ba. Wannan yana daga cikin gaba ta takwas ko ta tara ce da za mu yi magana a kanta. Al-akhta fi tarbiya. Kurakurai da ake samu wajen yin tarbiya yana cikin wannan gabar. Insha Allah in mun zo rana ta yau za mu yi magana akan wannan kurakurai da ake samu. Idan yaro ya yi karatu bai ci ba ko bai samu ba, a takura shi da faɗa ko a yi kaza ko wasu abubuwa da ɗaukar matakin kora, a ce a kori yaro daga gida, ɗaukar matakin ga duk yana cikin akhta fi tarbiya. Ce a kori yaro daga gida, akwai uwaye masu ɗaukar wannan matakin, ko su ce ni ba na yi banza da shi, daga yanzu na zare hannuna, yanzu ba ni ba shi, tunda na yi yaƙi, to ni na ba ruwana. To duk wannan yana cikin kurakurai. Za mu zo mu yi magana akan wannan insha Allah a rana ta yau. A yi ƙoƙari a husa maganin sauro kayan mu dawo insha Allah. Na'am, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, tambaya ta da zani. An yi zancen tarbiyya ta uwaye.
Na'am.
Yanzu bisa ƙarya ma an ce akwai inda an halitta ta. Kama a ce misali mutum biyu suna haɗa. A ce kana iya ƙarya ka je ga wanda ka ce wala ga abin da wanda ya ce, ga abin da wanda ya ce. Kuma an yi zancen makiyayi wanda in ya zo ya ce kura ta kore shi. Yanzu har yadda yi gaskiya kuma mutane sai suka ce kai dama aiki shi. To mu akwai wata tarbiyya da ake yi nan ma'aikatan mu mai wadda sai yin tana cewa simulation. Sai a ce a ga wani can ya faɗi, a yi je duk processes har a kawo shi likita. Sai an zo sai a ce simulation. Shi ne muke so a mun jawabi ta halitta cikin wancan wanda nace ana iya sasanta mutum biyu ko kuma tare da ta makiyayi sai a ɗan ɗauke mu.
Ƙaryar nan ta wancan da ake.
Yanzu za mu gane wani ɓangare za ta shiga idan mun san me yasa ake yin ita ƙaryar.
Yawa eh.
Yanzu akwai buƙatar mu san me yasa ake yin ta. Idan kai baka sani ba, to akwai buƙatar a zo mana da dalili kafin rana ta yau.
Wanda
Insha Allah mu san me yasa ake ita wannan ƙaryar.
Me yasa ake yin ta? Sanin dalilin da yasa ake yin ta shi za samu iya gane za ta shiga cikin irin ƙaryar da ta halatta ko za ta shiga ne cikin irin ƙaryar da ta haramta. Wannan shine. Amma yanzu ba za mu iya cewa alal itlaq ta halatta ko ta haramta ba. Ba shi ba ne. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, muna godiya da ƙoƙari wannan da aka yi.
Na'am man. Insha Allah muna godiya. Na'am.
Magana da zan yi ɗan contribution ta zan ba da ɗan kan haraka da ya shafi tarbiyyar yara a lakon game da hanyar da iyayensu.
Na'am.
Yau muka yi lissafi, lakon ta zama to an bar yaro shine uwa shine uba na mushe, shine uwa shine uba na yaro. Uwaye ba su sa hannu. Yau lakon in shiga uban yaro ko uwan yaro an huta yaro. Zaro za ka sa shi tun daga sai iya kai har CM2, baka taɓa sanin wani aiki yake ciki ba, me yake yana zuwa bai zuwa Allah. To bai yiwa mu samu sakamakon kirki in ba mu sa hannu ba a wajen da farko. Bayan mun tarbiyyantar da su a gidan, ko da ke gidan ma yanzu ya zama to sai a hankali, sai a hankali, saboda za ka ɗauka lokacin da ya uwaye suke samu da su da yaransu bai da yawa. Shi kuma yaro yana buƙatar wannan abu da ake cewa affection parental, ko ta uwa ko ta uba. Za ka lura yau za ka ga yaro wanda da ya ga namiji zai je rungume shi. In ka diba gidansu, uban bai zama a gida. Za ka da ya ga namiji ya zo ya riƙe shi, ko in ya riƙe shi sai an mutu shi. To uban bai zama gida, bai da lokaci da zai ba uwaye, da zai ba yara. Za ka ga uwayen matan su ma ba su da lokaci, saboda yanzu ne me ake ce mishi, feuilleton wannan shi ya dame su, da salula da WhatsApp da TikTok, a shi ne ya dame su. Yaro yana can kai ba san inda yake ba, sai ga bandun da za ga yaro ƙarami yana yawa shi. To kenan ya kamata mu duka mu hankalta saman wannan tarbiyya ta yara. Bai yiwuwa wani ya tarbiyyantar ma da yaro. Ka kai tsammanin kai yaro da kwan shikenan ta kare. A'a, tarbiyya tana fara daga gida. Daga gida kake koya ma yaro tarbiyya tun yana ɗan ƙarami. Yau yaro za ka ga yana wawura guda saboda bai san menene ba, amma da ka kawo shi ka dan tona mai, ya san zafi gare ta, ba zai ƙara zuwa wajen.
Gaskiya.
Za ka hana, kamar da mallam ya ce, yaro a hana shi ƙarya. In yayi ƙarya a ɗauki mataki saman shi, gobe ba yi shi ba. Amma mun zamanto muna son yaran mu da yawa. Soyayyar yara ta sa yau muka zo yanda muke.
Gaskiya.
Soyayyar yara ta sa muka zo yanda muke ciki. Ba mai son a taɓa yaron shi, ba mai son ya bugi yaron shi saboda yayi laifi. Kana kallon yaro sai ta abin da ya ga dama. To a haka mun halaka wallahi.
Gaskiya ne wallahi.
Wallahi mun je halaka. Dole jama'a sai mun kama, kowa sai ya shaurari wannan wa'azin da malami ya yi aiki da shi don mu samu mu ceci yaran mu, saboda su ne manyan gobe.
Insha Allah.
Kuma gobe tare da Assalamu alaikum.
Allah ya gaskiya. Wa alaikum salam. Allah ya saka da alkhairi da wannan jan hankali. Allah ya saka mashi da alkhairi. Kuma insha Allah cikin gaba da za mu tashi kanta ɓangaren kaifiya da ake wa yaro tarbiya, duk wannan bayanin da malam yayi yana ciki. Insha Allah za mu zo da ƙarin bayani akai da irin salo da ake bi wajen yi wa yaro tarbiya. Insha Allah za mu zo da wannan. Hatta in an kai shi makaranta din a yi watsi da shi, ba a zuwa ana lura da shi din, wannan duka matsaloli ne wanda za mu tattauna a kansu insha Allah.
Na'am.
Na'am.
Akwai mai tambaya ya ce akwai yarinya da ta girma ta balaga kuma ta yi buƙaci tana son aure.
Na'am.
Amma sai uba ya ce kuma karatu za a yi ba arman za a yi. To mene ne kaka al'amarin yake?
To amsa akan wannan, a musulunci ana duba buƙatar yaro ne ta aure da kuma balagarsa ta yin aure, ma'ana isa ga ya isa aure ko bai isa ba. Ana duba wannan kafin a yi masa aure, sannan ana duba kuma buƙata. Akwai yarinyar da ke da kanka kai uba ko uwa, tun tana daga shekara 17, 16 zuwa 17 zuwa 18, ka san tana buƙatar aure, tana da buƙata. To irin wannan ba daidai ba ne a tauye ta a ce karatu za ta yi. Ya danganta da buƙatar. A barta ta yi auren, in ya so a yi da wajewa da mijin da zai aure ta, cewa ya barta ta ci gaba da karatunta a gidan mijinta, kirawo shi a yi yarjejeniya da shi ya ce ba matsala.
Haka in ta je gidan mijin, sai a yadda za a yi ta ci gaba da karatunta. Wadda kuma aka ga ba ta da damuwa, ba ta damu da auren ba, akwai wadda ma kana ce mata ta yi auren ta ce ita ba ta da buƙata, kuma an san da cewa tana da tarbiyya, ba a ganin wasu alamu tare da ita na taɓarɓarewar tarbiyya, wannan sai a ce a barta ta yi karatunta, ta ci gaba da karatunta, sai ta gama sannan ta yi aure. Amma wadda aka ga tana so, musamman ta fito tana ya'ya mace da take da kunya, har ta bayyana ta ce tana son aure, to an zo ƙarshe. A duk lokacin da iya ta zo ta ce ma babanta ko ta aika wa babanta sako ta ce aure take so, kuma ya hana ta yin aure, to ya zalunce ta, ya zalunce ta. Kuma duk abin da ya biyo baya nauyin yana kansa, nauyin yana kansa, laifinsa ne. Har ta fito ta ce tana buƙata, kuma ka ce karatu za ta yi, ana ba daidai ba ne. Karatu ana iya yi ko gidan miji, da ka barta ta yi aure ta ci gaba da karatunta a gidan miji. In ma mijin bai yadda ta yi karatun ba, irin iya abin da ta samu, alhamdulillah, Allah ya sa mata albarka, Allah ya sa wa karatun albarka, tunda auren take so ba karatun ba. Kuma in auren take so kace sai ta yi karatu, wallahi ba ta iya karatun. Da na yi magana akan ko sha'awa yaro ya tasirantu da ita, ba zai iya karatu ba, ba ma aure ba. A bar su sai ta kalle kallen nan su gane duk wata alaka tsakanin maza da mata tun suna kanana, ba su iya karatu. To tana ita wannan ta san auren, tana son shi, an samu mijin auren kuma gashi ya fito, kuma ka ce sai ta yi karatu, ba za ta iya ba. Ko ta je ba abin da za ta zo da shi na sakamako, kawai za ka bata mata lokaci ne, ka bata wa kanka lokaci. A barta ta yi auren shi ne mafita.
In ba hankali ba har gidan ya ɓaci.
Shi ne in ba a yi hankali ba kuma abubuwa su zo su lalace, abin da ake wa gudu. Na'am.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ku da muke kuma da wannan ƙoƙari da kuka yi.
Na'am.
Cikin wani akwai malamai, akwai mutane, akwai masu gidaje. Ni ko kan tsufa ne za a doka. Wanda hika kwanaki ya hika shekaru.
Gaskiya.
Allah ya sa maku albarka, kuma wanda ya yi ai wanga gamuwa ya Allah saka mai da alheri da Mutane.
Amin. Amin ya rabbi.
Wannan wuri ba wanda ya tsammani mu lokacin da ne zalika Francis da muka fara zuwa wannan wurin, ba wanda ya tsammani yau an tada mutane hakan ga da mata da hijabi da abin nan. In ka ga mata lokacin nan haka, to da wanduna ne ko mu abin ko abin wurin cashewa ne, na wurin cashewa ne, wurin cashewa ne. Wanda da abin da ba wanda za su yi kama da ka zo da ba abin ma ka shigo wani ana cashewa na akwai na wasu na nan na rawa, wasu na nan na wanka na zai ruwa nan zai ruwa. To alhamdulillah, yanzu Allah ya kawo abin da duka, Allah ya sa an wanki wannan abu.
Na'am.
Insha Allah, ai ina ganin muna nan cikin na ga mai gida shigo ko yawa mai gida a ƙara dan kuma a ƙara zuwa ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To laccizo, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Haka dai dama lamarin Ubangiji ana samun canji daga lokaci zuwa lokaci. Wannan shugabanni na wannan kamfani, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya musu jagora cikin wannan shugabanci nasu. Na'am.
Akwai wanda ke tambaya wani gargaɗi za ma kamar mata da za a samu kamar suna da a ce akwai yan kishiyoyi, akwai kaza kaza. Sai Allah ya sa kun kishiya ta rasu, yan duka sun komo a hannunta, amma tana bambanci wajen kula da ɗiyan.
Wannan shi jan hankali ne game da mata waɗanda tana da kishiya, tana da 'ya'ya, sai kuma ta rasu, sai 'ya'yan su dawo hannunta, kuma ta riƙa nuna musu bambanci ko wani abu haka na zalunci. To wannan kowa ya san kuskure ne, sai dai a yi jan hankali a tsoratar da su Allah su daina. Amma ita ma da take yi ta san kuskure take yi, cewa duka 'ya'yan gidan ne, dan mahaifiyarsu ta rasu ko ta bar gidan, ke biki san yadda naki zai kasance nan gaba ba. Abin da kai ma wani haka kai ma za a yi maka. Duk abin da za ka yi ma wani, kai ka sa kanka a gurin ka gani, in kai ne yaya za ka ji? A kaddara ke ce kika rasu ko aka sake ki, 'ya'yanki suka koma wajen ita kishiyar taki take musu irin wannan, ya za ki ji? Ba za ki ji daɗi ba. Shine hikimar manzon Allah da ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama muminin kirki ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Mafhumul mukhalafa kuma sai ya kima kansa abin da yake kiwa kansa. Shi abin da baki so a miki karki wa wani, abin da baki so a yi wa ƴaƴanki karki wa ƴaƴan wata. Duka ƴaƴan mijin ne, kuma baki san wanda zai amfane ki a cikin su ba.
Aka ce ɗa na kowa ne. Akwai da ciwo da ake ba mu labari da ta cutar da ɗan kishiyarta cutarwa mai tsanani. In aka yi tuwo, takan ɗauko dutse sai ta sa a cikin kwanan shi, dutse wannan, sai ta lulluɓa masa tuwo daga sama, ta ɗan rufe shi da tuwo, ta lulluɓa. Idan ka gani sai ka ce marar tuwo ce ko malmalar tuwo, ashe shi dutse ne ta ɗan lulluɓa masa. In uban ya gani sai ya tsammanin tuwo ne. Ta zuba mishi miya, ta miƙa masa, uban ya tafi masallaci. Sai ya yi loma ɗaya, da ya yi haka sai ya ji dutse, da ya yi haka sai ya ji dutse. Haka ta bar shi da yunwa, yaron ya rame, ya rame. Wannan ina baku labarin shi mutumin, na san shi, shi wannan din a yanzu haka yana raye. Ya sha wahala, saboda wahala da yake sha a cikin gidan ya gudu ya koma tasha, yana tsintar guntun rake, ya bi wancan ya yi kaza, har ya fara wayo, sai ya fara bin wani mai diznaf, wani mai mota diznaf, ya zane masa karan mota, yana masa gyare-gyare haka, yana ɗaukan shi yana tafiya da shi, har yaron ya yi wayo, ya girma, ya iya mota, ya fara tuka mota haka, yana tuka motar wani ana biyan shi, har ya sayi mota dizinaf tashi ta kan shi. To a yanzu shi yake ɗaukar ɗawainiyarta da 'ya'yanta, shi ya kai ta aikin haji, shi ya kai ta aikin haji, kuma shi yake ɗaukar ɗawainiyarta da 'ya'yan nata da ta lelanta, ta ba su tuwon suka ci. Suna nan yanzu dan ubansu ba wanda ya ba wanda ya gyara wa kansa komai. Wancan da taiba wulakanci ya gudu ya koma tasha saboda yunwa, yanzu shi yake ɗauke da ɗawainiyarta da ita 'ya'yan. Kaga Allah ya mata sakayya tun daga duniya. To ku yi hankali da irin wannan, Allah ya kiyaye. Na'am.
To, tambayoyi suna zuwa da insha Allah, sai dai an yi haƙuri.
Eh, to sauran a
Ya kai mako mai zuwa ya Allah kai mu da a ci gaba insha Allah ta'ala.
To insha Allah. To muna tare da malamai insha Allah, ga su dukkanin gefe na malamai ne manya manya, da haka za su yi addu'a sai mu abin nan. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi, shugabanninmu da suke nan da shugabannin wannan kamfani mai albarka na wannan gari da wannan ƙasar baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya kara musu albarka, ya kara musu jagoranci a cikin wannan aiki da suke yi, ya sa albarka cikin wannan kamfani. Kamfani ne mai albarka, an sani irin ƙoƙarin da yake yi cikin wannan gari da Nijar baki ɗaya da ma duniya. Muna addu'a Allah ya kara musu ƙarfi, ya kara ma wannan kamfani albarka, ya kara wa wasu albarka, ya taya su riko da kuma wannan jagoranci da suke yi. Wannan makaranta kuma da suka gayyace malamai da yan uwa da aka gabatar da wannan muhadara, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Ita ma wannan makarantar Allah ya sa mata albarka. Ɗaliban ciki da za su yi jarrabawa bana da wanda za su yi jarrabawa nan gaba, Allah ya ba su ikon cinye jarrabobin da za a yi musu. Allah kuma ya saka wa iyayen da alkhairi, ya kuma tarbiyyance su tarbiyya na addinin musulunci. Malamai sai ku yi mana addu'a wanda za mu rufe. Kai ka fara.
Kenan yayi da addu'a dai a bar mata da yara sun taka ne.
Eh, insha Allah. Bismillah, addu'a za ku yi. Akwai malam Hamma, bismillah. Akwai malam Hamma zai dan yi bayani kaɗan.
Ɗan takaitacce. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An uwa musulmi, zan yi magana game da magana da Alhaji Sani ya tasa ya tsaya a wannan wuri, game da wannan wuri da aka assasa akan wata aƙida daban ba ta addinin musulunci ba. Wannan wuri, ni dai a nan yau ina da shekara 41 a Arlit. Tun da nake nan garin ban taɓa shigowa wannan wurin ba. Tun da nake nan garin shekara ta 41, katurban sanki zo nan garin, ban taɓa leƙuwa wannan wuri ba, sai yau ta yi dalili aka ce ana karanta littafin Allah da hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To tuni Allah ya yi magana a cikin Alƙur'ani: wa tilkal ayyam nudawilha bainan nas. Ba ku yi zaton ba wannan wuri za a zo a karanta littafin Allah da hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To Allah ce waja'alna likulli shay'in sababa. Komi Allah ya sanya mai dalili. In muna cikin rai da lafiya, an ce sati mai zawa za a komo a karanta tarbiyya a wannan wuri. Wallahi, wallahi, banu Adam, duk wanda an ka tsere ma da sanin addinin musulunci, komi ma wayewa, wallahi wayewa banza ce gare ka.
Da an tsere maka da addinin Musulunci, an hika sanin Musulunci, duk abin da ka karanta, wallahi an baka sa addinin Musulunci ba, wallahi baka waye ba. Dole kake game da addinin Musulunci. Kuma duk duniyar nan ba abin da za ka karanta banu Adam mai daɗi mai zaƙi kamar Alƙur'ani. Shi zai aza ka bisa godabe, bisa burtali, shi ce maka wannan hanya kai hankali, wannan hanya akwai maciji, wannan hanya akwai zaki, amma ga burtali, hanya mai kai gidan aljanna, sai Alƙur'ani. Kuma da Allah yana son mu ne. Wallahi yan uwa musulmi, wanga wuri waɗansu ka jagoranci a zo wannan wuri a karanta wannan Alƙur'ani da ta Annabi, Allah saka musu da alheri, Allah sanya musu a cikin mizaninsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah samu ya addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. اللهم اكشف عنا الغمة، اللهم اكشف عنا الغمة، اللهم اكشف غمومنا وهمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بدل لنا مكان الذل عزة، ومكان الضعف قوة، ومكان الفقر غنى، ومكان الجهل علما، ومكان الخوف أمنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأوطان المسلمين، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.